لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka, majalisar Tauhid wal Aqida, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa na Khalqu Af'alil Ibad war Radd 'ala al Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til. Wannan insha Allah ta'ala ina jin shine darasi na 15 ko? Ke darasi na 16. Wannan shine darasi na 16 insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna shafi na 150 ko? Ina jin za mu tashi kan magana Imam Zahabi ne da ya ce wa qad qala adh-Dhahabi anil Jaham. Imam Zahabi mai littafin Siyaru A'lamin Nubala, mai littafin Al-Kaba'ir, wato ainihin yana faɗa lokacin da ya zo yake magana akan Jahamawa da aqidansu, ya ce wa qad qala adh-Dhahabi anil Jaham. Imam Zahabi ya faɗa akan Jaham bin Safwan da aqidansa da ɗalibansa, ya ce asad balala, wato Jaham bin Safwan ya kafa bata kuma ya batar da mutane, kamar yadda ra'asul jarima ya kafa bata ya batar da mutane, kamar yadda Shehu Tijani ya kafa bata ya batar da mutane, kamar yadda Shehu Inyasi ya kafa bata ya batar da mutane. To haka shi ma Jahan bin Safwan ya kafa bata ya batar da mutane. Yace wa ra'asul jahamiyya, shi shugaban yan jahamiya, wa kana yunkiru sifat, ya kasance yana inkari akan siffan Allah maɗaukaki, wa yunazzihu al-bari anha, yana rai cewa wai yana tsarkake Allah ne akan kar a siffanta shi da mutane. Ka san duk wani mabarnaci haka yake. Ko shugaban yan kogo da ya sha matsa yake furzin yanzu, ai maganganun banza da ya dinga faɗa wa annabi akan abin da babu shi ya kawo, shi ma me yake cewa? Yana cewa yana tsarkake menene? Wai mutane ne daga yin ƙarya wa annabi. Halalin ƙarya yake yi. Abin da babu shi ne sai yake kawowa a khayalinsa, da abin da Yahudawa suke faɗa yake kawo yake tabbatarwa, wai zai kore. To duk wani mabarnaci haka yake. Bizamihi, da irin abin da yake rayawa. Wa yaqulu, yana cewa inna Allaha fil amkinati kulluha, yana cewa ai Allah shi yana ko ina ne. Kaga wannan aqidan Jahamawa ne. Wannan yan dariƙa suna da wannan aqidan, aqidan cewa Allah yana ko ina, aqida ne na Jahan bin Safwan. Kuma yan dariƙa suna da wannan aqida.
Suna da shi. Yawa. To kaga sun bi kakansu ne wane? Jahan bin Safwan. Qala Ibnu Hazm, Ibnu Hazm ya ce kana yukhalifu Muqatilan fil tajsim, ya kasance yana sabawa Muqatil akan ganin cewa wai a ce Allah na da sifa kaman ana bawa Allah jiki ne. Haka 'yan ɗariƙa suke faɗa wa Ahlus Sunna, ce wai su wato ainihin mujassama ne ko mutajassimin, suna tajsimin Allah, suna ce Allah na da hannu, suna ce Allah na da fuska. To wannan ai kamanta Allah da mutane ne. Duk siffan da Allah ya faɗa Alƙur'ani yana da shi, yana da shi ne. Kai imani da shi kuma kai yadda da abin da Allah yake faɗa na hukunce hukunce, to kai kafiri ne. Ina fata an gane. Nan kana ƙaryata ayoyin Alƙur'ani mai girma, aqida ce ta kafirci. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa al-imanu aqdun bil qalbi. Aqidan Jaham ne, yana cewa imani kulli ne na zuciya, wa in talaffaza bil kufri, ko da mutum ya faɗi kafirci to bashi da imaninsa. Yau in ka dubi 'yan usulubi, irin halin su kenan ai. Usulubawa a wajensu ko me za ka yi, ka raina Allah, ka raina sunnan Annabi, ka ɗauki hoto, ina ba ta an gane, ka yi yawo da matanka kana yawo da fuskanta ana gani, ka fito da carbi kana yawo da shi da sunan kai ɗan ƙungiya ne. Wai wannan abun duk idan ka yi su ba laifi ba ne a wajen wa? Su a wajen 'yan ƙungiya. Me laifi? Tun da ka ce ka yi imani da Allah, magana ya ƙare. Sadaka su yanzu 'yan ƙungiya, in dai kai membership ne a ƙungiyarsu kuma kana sa kayan agaji, to ko ka taka wando ba matsala ba ne, ba za su yi ma nasiha ba. Almuhim ka zamo ɗan ƙungiya. Kaga ina so ne ku dinga kamanta abun yadda yake. Kuna gane abun, malam? Yawa. Yau ɗan ƙungiya, idan dai kana ƙungiyarsa, duk ɓarnanka, duk ɓarnanka, in dai kana sa kayan agaji kuma kai membership ne, in kana sa kayan agaji kuma kai membership ne, to ɗan ƙungiya shi a wajensa duk laifin da kai ba laifi ba ne. Ka aske gemu ba matsala ba ne a wajensa. Almuhim me matsalarsa shine ka zamo ɗan ƙungiya, ka zamo ɗan ƙungiya. Yawa, wannan shine matsalarsa su. To ƙungiya addini ne? Ƙungiya ba addini ba ne. Yawa, bal ƙungiyanci ma haramun ne. Yawa, saboda da'awa ce irin ta jahiliya. Yawa, na ba ta an gane su. Saboda haka shine abin da suke faɗa su dai. Almuhim an ta ta'azzalu masalan, ko yaya aka yi, kai dai ka zamo ɗan izala kawai, shikenan. In dai kai ɗan izala ne, kai ɗan ƙungiya ne, su ba ruwansu. Ko me zaka je kai, kana taka wando ba mai ma magana. Yawa, kana karɓar loan akwai riba a ciki, ba mai taka maka burki. Almuhim zamo membership na ƙungiya. Yawa, me sana'ar ka? Ana zargin ka ma a ƙasa, ana zargin ka da cin kuɗin jama'a, EFCC tana da question mark a kanka. To ya za a yi? Su dai almuhim kawo kuɗin, su ba ruwansu. A ya za a yi? Kawo kuɗin, ka je can kai kuma ka karata da EFCC, su ba ruwansu. Matsalan shine mene? Ka dawo dai dan ƙungiya, kai dai kai aiki dai wa ƙungiya. Ko za ka je wuta? A'a, ba za a ce maka tsirato kanka, ku anfusakum wa ahlikum. Yawa, ga wani ne ana zargin sa yana cikin waɗanda EFCC take zargi da cin kuɗin ƙasa. To matsalan shine mene? Yanzu ƙungiya yana mata wani aiki, ba za ta kira shi ta zaunar da shi ta masa nasiha, to daga nan a tsaya a aikin nan, tunda kuɗin kan na akwai ƙalubale akai. Shi kuma Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ha, to ka dakatar da abun da kake mana, canjin motoci da kace da kai wa ƙungiya ba masu, masallacin da kake ginawa ka dakatar, sai ranan da EFCC ta wanke ka baka da laifi har a wajen Allah, a baka da laifi a wajen ƙasa. A'a, su matsalan ƙungiya ta yaya da ai an ta ta'azzalu, ka zamo dan ƙungiya, ka zamo dan izala. Saboda haka ko ka kwashi kuɗin al'umma, ka ci kuɗin al'umma, na duk ba kes ɗin su ba ne. Ah, ana ba ruwansu.
Ba ruwansu su. To wallahi tallahi wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ana ta tafiya ne taku bayan taku, ana kusantan me? Ana kusantan biɗa. Ana kusantan biɗa. Ana kusantan ɗabi'u irin na 'yan biɗa. To kaga dole ne sai fa ana yi fa ana mene? Ana tare tare da su. Ko ba komi, wallahi tallahi mun yi nasara. Wallahi mun yi nasara. Tunda yanzu dai ta yadda 'yan ƙungiya aka zame musu ƙarfen ƙafa, ta kai ma wani aikin in za su yi ma suna tunanin me zai biyo baya. To ai kaga alhamdulillah, a yau in aka wayi gari aka ce sunna, ba a tunanin idan wani ya tashi zai aikata wata barnarsa, baya tunanin cewa ko inda za su iya tahowa, ba ruwansu da shekarunsa, ba ruwansu da mene, da guntun rawaninsa, ba ruwansu da wani jib ɗin da yake hawa, kuma su ba yaransa ba ne. To wallahi tallahi ina mai tabbatar maka sai an wayi gari asalin sunnan ma sai sun batar da ita, sai sun batar da ita. To amma alhamdulillah, alhamdulillah, yawa, alal akalli dama abin da muke so shine duk wani mabarnaci zai barnansa, alal akalli gaban sa ya faɗi akai, ya tabbatar da cewa fa lalle na ganin ka mai jar koma. Kuma sai Allah ya kafa musu wata jarrabawa, su a duniya ba abin da suka fi tsoro. Inda yadda suke tsoron zagin social media ka suke tsoron Allah, da mun huta duka wallahi, duk da mun samu sauƙi, wala da mun samu sauƙi. Amma zagin social media ta take daga musu hankali. Allah ya sawake. So saboda haka haka ne abin yake tafiya. Saboda haka sai ya ce al-imanu aqdun fil qalbi, kai dai imani kulli ne na zuciya. Wa in talaffaza bil kufr, ko mutun ya aikata mene, lafazi na kafirci. Ah, ba a samu wani dan ƙungiya da ya fito ya ce Allah dan ƙungiya ba ne, amma tunda ƙungiya ya kare kaji samu sun masa raddi. Allah fa, Allah bai yake cewa wai Allah dan ƙungiya ne. Wallahi wannan kalman zandakanci ne wallahi. Wai Allah ma dan ƙungiya ne. Oh, kaji fa mala Allah ce fala tadribu lillahi al-amsal. Ana buga Allah misali da irin wannan abubuwan ne. Ka dubi Allah saboda baka san Allah ba kawai dan mene? Dan dole dole sai kun kare motocin da kuke hawa da kwaram din da kuke tafiya. Saboda haka sai ya dubi Allah kawai ce Allah ma dan ƙungiya ne. Tar mala Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. To wa in talaffaza bil kufri, ko mutun yayi aiki na kafirci, ya kamata ka sani idan mutum zai wayi gari zai aikin kafirci, dan kuna tare da shi zaka ja bakinka kai shiru kana kallon abun barna ce kuma tana nasuwa cikin al'umma. To baka cancanci zama Ahlus sunna mai ba da kariya wa sunna ba. Ina fata an gane. Yawa, na hika an abin da akwai matsalolin da suka shafi shaksiyat ne na mutum ko personalitinsa ne, wannan shi ta shafa. Personalitinsa na rayuwarsa, wannan shi ta shafa. Ina fata an gane. Amma da abin da aka jingina shi zuwa ga addini ko mutane suke neman su dawo da shi addini, to kaga dole dole ne a mene, dole a yi magana a kansa domin mutane su ɗauki izina. Allah ya sa mu dace. Malam ya cewa amma Ibn Kathir, amma Ibn Kathir fatarahama ala Salm ibn Ahwas, shi ya gwada addu'a yayi na Allah yayi rahama wa Salm ibn Ahwas, wanda shine gwamnan da ya kashe wa Jaham bin Safwan. Hina qatala Jaham, lokacin da ya kashe Jaham. Fa kale ya ce masa summa qatala Jaham bi Asbahan. Ibn Kasir ya ce sai aka kashe Jaham a Asbahan. Wakila bi Marwa, wasu ka ce a garin Marwa. Qatalahu naibuha Salma bin al-Ahwas. Wakilin gari da ake kiransa da suna Salma bin al-Ahwas shine ya kashe shi, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kaji yadda malaman sunna suke. Saboda haka da aka kashe shi sai suka yi mene? Sai suka yi addu'a. Sai suka yi addu'a. Ibn Kasir yake masa addu'a rahimahullah, ya ce Allah masa rahama, ya ce wajazallahu anil muslimina khairan. Allah ya saka masa da musulmai gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan yayi aiki. Eh, yayi aiki. Kashe Jaham da kashe Ja'ad aiki ne babba. Yawa. Allah ya sa mu dace. Yace wa naqala Ibnu Hajar kalam adh-Dhahabi fil Mizan muqirran lahu. Ibnu Hajar al-Asqalani ya naqalto maganan Imam az-Zahabi yana mai tabbatarwa. Haisu naqala qawluhu anil Jaham, ta hanyar da ya naqalto maganar sa akan Jaham bin Safwan. Yace halaka fi zamani sigari tabi'in. Jaham bin Safwan ya rasu ne, an halaka shi, an kashe shi ne a zamanin wa? Kananun wa? Kananun tabi'ai.
Yace wa ma alimtuhu rawa shay'an. Yace ni fa ban san ya rawaito wani abu na ilimi ba, ban sani ba. Ga tabi'ai ya rayu tare da su, amma ba wani abu na ilimi da zaka ce na ƙarin ilimi ne da ya ƙarin musulmi wanda ya rawaito. Walakinahu zara'a sharran, ya ce sai dai ya menene, ya dasa sharri, ya shuka sharri ne aziman wacce take mai girman gaske, kuma ita je girba. Saboda duk yadda za a yi ka zama Ahlus sunna mai ba da kariya wa sunna, kar ya zama datanka a wayarka da sharing ɗinka kai sharri kake yadawa kullum. Ka zama kana yada alkhairi, ina ba ta an gane. Ka zama kana sharing na alkhairi, ka zama kana sharing na alkhairi, ina ba ta an gane. Wannan shine. Kuma ka gode wa Allah in Allah ya saka a cikin ƴan media Ahlus sunna wanda alkhairi suke ƙoƙarin yadawa kullun nasiha, to ka gode wa Allah. Wani a daidai lokacin da yana can yana ta posting din hotuna na batsa, amma kai fa kana posting din wa'azi, ka gode wa Allah. Saboda haka shine karkarai na posting ɗinka. Duk wa'azin da ka gani na malamin sunna ne, iya malaman sunna masu kira zuwa ga sunna, zuwa ga tauhidi, zuwa ga aqida. Ka gani kaga ya burge ka, wani malami yayi bayani akan qul huwallahu ahad, yayi bayani akan qabli, yayi bayani kan ba'adi, yayi bayani akan zaman sallah, yayi bayani akan aqida, yayi bayani akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yi ƙoƙari kai sharing, ko mutum ɗaya gani Allah zai sa maka lada a ciki. Ina ba ta an gane. So saboda haka mu zama masu yada alkhairi, kar ka zamo jakada na sharri. Allah ya kiyaye. Malam ya ce wannan kenan. Saboda haka in ka dasa sharri, sharri da ka tarar. In ka dasa alkhairi fa, alkhairi da ka tarar. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke dasa alkhairi. Yace fa hadha mawqiful Bukhari rahimahullah. Wannan shine mawqifin Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama. Matsayar da kaji na Imam Zahabi, matsayar da kaji na Ibn Kasir, matsayar da kaji na Ibn Hazmin, shine matsayar Imam al-Bukhari akan cewa Jaham ya mutu kafiri ne, zindiki kuma. Ina fata an gane. To yanzu ya dace a zo ana jingina Jaham da wannan aqida? Ya dace a zo ana jingina Imam al-Bukhari da wannan aqidan kai? To amma ka dubi irin abin da Imam al-Bukhari yayi, har fa littafi yayi, Khalqu Af'alil Ibad warrad alal Jahamiyyati, kaji sunan su ya fita, wa ashabi ta'til. Amma duk da haka wasu yadda suka ce wai yana goyon bayan Jaham din. Na ka samu goyon bayan mutane da su yadda da kai, kana bata wa kanka lokaci ne. Ka karantar kawai malam, yawa, ka karantar. Ina muna magana da wani matashi yana dan irin dan wa'azi haka, ya ce kai wani lokaci wallahi tallahi shi in ya ai irin zage-zagen ne da cin mutunci da ake yi. Nace kai har yanzu wannan abun yana damun ka? Wai shi yasa in ya ɗauka sai an je an dan duba tukunna yayi editing. Nace to mu ba mu editing, saƙon Allah ba mu editing din sa. Eh, a editing ka je kai editing din da kanka. Dan zan karanta maka abin nan din, ayoyin Allah din, qul huwallahu ahadan, Allahu samad din, iyyaka na'budu, kan na editing din wa? Ka je duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Ka jima baka faɗa ba, ƙara kuma daga nan har Supreme Court ka je kai. Ha, ayin dai kana tunanin wai sai kai editing tukuna, to da sauranka. A sosai ma kuwa. Ai saƙon Allah fa khudha bi quwwa kawai. Eh, annaba suna editing ne? Eh, a saƙon Allah, Qur'anin, abin da maganganun magabata ne sun rubuta sun yi komi. To editing ne me zan maka? Ai iya editing din kenan ka karɓa. Wajen zafi ka ji shi da zafin sa, wajen radadi ka ji shi da radadin sa. Inda na yi kuskure kuma ni ba masumi ba ne. Inda ka ga na sauka a shalda, ka bar mun sauka a shalda na, ka ɗauki gaskiya, shikenan. Dama Allah ba turo ni yayi ba, karatu na yi, shikenan. To me a ciki? Yawa a ba da duminta ya sai ta can ya je ya karata fa khuzaha bi quwwa. Yawa, editing daɗi a da sauranka. Yawa, ai ko a lahira ne bani son Allah ya mun editing, direct nake so in wuce zuwa Aljannatul Firdaus. Ai da kaji ana maka editing a lahira ka samu matsala wallahi. Ko a lahira kaji ana maka editing mala, akwai matsala wallahi. Shine ai shine Nana Aisha tace wa man nuqishal hisaba faqad udhiba. Duk wanda aka masa kididdiga da editing, a cire wancan a yaye wannan, wallahi an azabtar da shi ko ya je aljanna. To ni bana son editing ko a lahira.
Na fi bukatan da na zo Allah maɗaukakin sarki ce to alhamdulillahi, yawa sai mu wuce kawai, walillahi alhamdu, mu shiga cikin rahaman Allah, mu samu shafa'ar annabi. Ceton annabi shi muke so, dan idan annabi zai yi ceto to ba ma bukatan ceton kowa. Ceton iyayenmu ma ba ma so, ceton babanmu ma ba ma so, ceton mahaifiyarmu ba ma so, ceton malamanmu ba ma so, ceton annabi kadai muke so. In dai annabi zai ceto, daga kansa muke so, da ya cece mu mu wuce kawai. Amma editing kaji ana tsaye, to ai kwaba ka yayi ruwa kenan. Ko a lahira kaji ana ma editing, to aiki fa ya jike maka. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Duk irin wannan tasiriyat na shirme da kwaba shi yake bata, ya bata mutane, matsoratan banza su zauna sai tsoro akan abin da bai abin nan ba. Mutum bai zai maka dan adam ka zauna kana tsoron sa, wai kana tunanin mutum wai zai mai zai ma mutum. Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. Saboda haka fa haza mawqiful Bukhari rahimahullah, wannan shine mawqifin Imam al-Bukhari. Yace wa hakaza man allafa fi sunna, haka wanda ya wallafa littafi akan sunna, kamar irin su usulus sunna, kal imami Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, kaman Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal wa ibn Abi Hatim da ibn Abi Hatim wa ibn Battah da ibn Battah wal Lalaka'i da Imam Lalaka'i. Manya manyan malamai ne na sunna wa'annan, wanda duk suna da littattafai manya manya, wa ghairihim da wasunsu. Wa qad haku ijma' ahli al-ilmi ala takfir al-jahmiyya, sun hikaito ijma'in malamai akan cewa lalle jahamawa kafirai ne. Kaman yanzu yan faida ne, yan faida babu wanda yake kokonto akan kafircin su. Kai kokonton me ce in ya sai Allah kafiri ne, kai ma kafiri ne. Ko akwai wani bayani ne malam? A to shine ai. Qala shaykhul islam rahimahullah, shaykhul islam ya ce wal mahfuz an Ahmad wa amsalihi, abin da muka kiyaye daga wajen Imam Ahmad da wasu su min al-a'imma, daga cikin jagorori, innama huwa takfirul jahmiyya wal mushabbaha, kafirta masu aqidan jahamawa da kuma mene, da masu kamanta Allah su ce yana kama da wane ko yana kama da kaza. Ina ba ta an gane. Wa qala aidan, malam ya ce al mashhur min madhhabi Imam Ahmad min mazhabi Imam Ahmad, abin da yafi tabbata yafi shahara daga cikin mazhabin Imam Ahmad wa ammatul a'imma da sauran jagorori shine takfirul jahamiyya. Sun yi ittifaki akan jahamiyya, jahamiyawa kafirai ne. Wa qala idan suka ce wa kana a'immatul muslimina bil mashriq a'lamu bi haqiqati qawlihi, ay qawlu Jaham bin Safwan. Malaman mashriq wanda suka zauna da su a ina? A Damascus da Syria da yankin wajen, sun fi kowa sanin haƙiƙanin aqida su. Da haka kai yanzu da baka san aqidan ba, ya zaka zo ka shiga cikin magana da baka san shi ba? Lokacin batun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ta yi zafi tsakaninmu da 'yan ɗariƙa masu aqidan inyasawa, masu kowa Allah ne, muka dinga sake musu gatari na mene, na kaulasin ne, ce kawai ku fito kuna kafirta musulmai. Akwai wani cikin malamai aka irin 'yan musulba wannan da ya kira ni, yana ta nan kutanci, ya kira ni muke magana da shi, ya gana yake cewa kuna ta kafirta mutane haka kawai, kaza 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 kaza. An ce masa kai yanzu ka san aqidan hululiya na Tijaniya da sauransu? Yace a'a. Nace to kana da littafin ne? Yace a'a. Wallahi kaf laburarin sa babu Jawahirul Ma'ani, kaf laburarin sa bayi da Jawahirul Khams, ballantana ya sani. Nace masa to ya zaka zo kana mun gyara akan abin da baka san kanshi ba kai ma? Ha, abin da baka san shi ba ka zo kana magana akai? Ka je ka ɗauki Jawahirul Ma'ani mai bugun Rimahu, ka ɗauka ka yi kallo. In kana so ka gane lalle Shehu Tijjani cikakken maɓarnaci ne, ka nemi Jawahirul Ma'ani ka haɗa da Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya, ka sha kai kallo. Amma za ka zo kana magana kana tunkuɗa abubuwan da ba su ba ne ba. Ka ɗauki Kwanakiriya, ka ɗauki Kashiful Ilbasi, ka ɗauki Jawahirul Rasail nawa na Inyasi ka gani, ka ɗauki Fi Riyadi Tafsir, kaga abubuwa na kafirci mala a ciki. Ka ɗauki Nujumul Huda, kaga yadda ya walakanta annabi, ya faɗi maganan banza wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya zaka zo kana magana ka abin da baka san shi ba malam? To shine matsalan irin wayannan mutanen. Allah ya sawake. Yawa kaga mutum shi damuwarsa shine dai wai amini, wai a bar mutane su huta, a bar a dai lallaba lallabawa.
A zauna lafiya ana ce ana zagin Allah, a zauna lafiya ana ɗaukin hakan hakkin Allah ana bawa manzon Allah, ana ɗaukin hakan hakkin manzon Allah ana bawa shehunai. An jima ba a zauna lafiya ba. Allah ya kyauta. Yace wali haza yujad li Abdullah ibn Mubarak, saboda haka aka samu Abdullah ibn Mubarak wa gairi da wasu min ulama'i muslimina, daga cikin malaman musulmai, bil mashriq, a mashriq, min al kalami fil jahmiyya, sun yi magana kan jamawa aksar mimma yujad li ghairihim, fiye da wasu su na malamai da suka yi. Ma anna ammata immatal muslimina takallamu fihim, tattare cewa duk malaman musulunci sun yi magana akan su, walakin lam yakunu zahirina illa bil mashriq, sai dai ba su kasance an musu an ɗaye musu baya a fili ba kamar irin yadda malaman mashriq suka yi bayani akan su, don su ne suke tare da su. Kamar yanzu ne a ƙasan nan, mutum ya fito sai ya ce a dinga masa tambaya akan su wane ne yan ɗariƙa da matsayin Salatul Fati, duk bayanan da suka yi, a samu ɗaya daga cikin su ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatin Annabi ba, har yana cewa fiwu, gwargwadon fiwu ɗinsa gwargwadon mene fitansa da kafircinsa a musulunci. Amma duk da haka aka samu wani ruɓa-ruɓan malami da aka tambaye shi matsayin Salatul Fati, me ya ce? Yace aje a tambayi masu yi. To irin wayannan kenan. Yace lakin qawiya amrahum lamma mata Rashid, lokacin da al'amarin su yayi ƙarfi ne lokacin da Rashid ya rasu. Wa tawalla ibnuhu al-mulaqab bil Ma'mun bil Mashriq, lokacin da shugaba ya zamo shine Ma'mun a Mashriq. Wa talaqa an haula'i ma talaqahu, sai ya ɗauki aqida daga bakin wayannan da malaman su, ya jawo su jiki. To sanadin da yasa aqida su ta intishari kenan, har aka samu Mu'taziliyawa suka ɗauki su ma daga wajen su. Wa qad qala al-Imam Usman bin Sa'id, Imam Usman bin Sa'id ya ɗauki magana, ya faɗi magana, Ad-Darimi rahimahullah ya ce babul ihtijaj fi ikfar al-jahmiyya, ce babi da dai magana akan hujjan da take gwada cewa jahamawa kafirai ne, jahamawa kafirai ne. Babi da dai magana akan mene? Akan cewa lalle jahamawa kafirai ne. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce rahimahullah, Allah ya masa rama, ya ce nazarani bi Baghdad munafihan an haula'il jahamiyya, ya ce mun tattauna wato ainihin a Baghdad akan wato ainihin wayannan jahamawa, akan matsayinsu da kuma matsayin da ya kamata kowane musulmi ya kalla akan su. Fa qala li, sai ya ce bi ayyati hujjatin tukaffiruna haula'il jahamiyya, da wata hujja kuke kafirta wayannan jahamawan? Saboda kun san kawai da takfir. Wa qad nuhiya an ikfari ahli alqibla, gashi an hana mutun ya kafirta mutane masu yin sallah. To bari mu dan dubi qawaidu takfir wanda malamai suke magana akai. An hana haka kawai ka kalli mutum ka ce shi kafiri ne, saboda faɗin Annabi: idza qala li abihi li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Idan ɗayan ku ya ce wa ɗan uwansa ya kai kafiri, kuma bai cancanci kalman kafircin ba, to kalman da ta koma kan ɗaya. To menene kafirtawa? At-takfiru huwa al-hukmu bi khuruj al-muslim. Kafirtawa shine ka yanke hukuncin mutum ya fita a musulunci, min da'iratul islam, ya fita a yankin musulunci gaba ɗaya. Wa huwa min akhtaril masail ad-din, yana cikin mas'alolin addini mafi hatsari. Wa wifqan li ulama'i ahli sunnati wal jama'a, la yukaffiruna al-islam, la yukaffiruna al-muslim illa idza sadara minhu kufrun bawa ko kufrun biwadihin. Malaman ahli sunna ba sa kafirta mutum sai idan kafircin sa ya fito a fili, a fayyace, sai ya cika sharadi, wantafa'at anhu al-mawani, abinda dai hana shi sai ya kawu. Wadhalika dar'an lil khata'i wa hifzan lid-dima. Hakan kuma ana yin sa ne domin a tunkuɗa kuskure da kuma kiyaye jinin al'umma. Dan lokacin da kace mutum kafiri zindiki ne, to komai nashi ya halatta kenan. To saboda haka ya kamata ku tsaya tsam ku ji. Yajibu tawaffur shurut at-taliya bi kufri ayyi shakhsin bi ainihi. Kafin ka kafirta mutum ya kashin kansa, dole ne sai an samu wayannan sharuɗan sun cika tukunna. Ina fata an gane. Sharaɗi na farko, sai an samu al'ilmu, sai mutum ya zamana wanda kake so ka kafirta ka ce shi kafiri ne, sai ya zamana yana da ilimi akan abin da yake yi, lallai ya san kafirci ne kuma yake yi. Kamar masu ce in ya sai Allah ne, ai sun san ba Allah ba ne kuma suke yi. An gane? Ay ayyakuna alfa'ilu aliman, ya zamo mai aikata wannan aikin yana sane Bi anna fi'lahu aw qawluhu muharramun, aikin da yake yi ko maganan da yake faɗa haramun ne, kafirci ne. Wa yu'addu kufran, kuma ana irga wannan aikin a matsayin kafirci kuma yake yi. Ina ba ta an gane. Aw qamat alaihi alhujja, kuma aka tsayar masa da hujja. Wa tabayyana lahu alhaq, gaskiya ta bayyana masa, kuma bai gushe bai ci gaba da yi. To yanzu an samu sharadi na farko da zaka iya ce masa kafiri. Idan wannan sharadin ita kadai ne, to zaka jira na biyu tukun. Kuna ji? Kafin ka ce ma wani zindiki ne, sai ya kasance duk abin da yake faɗa yana sani. Shi yasa lokacin da wannan yaron na Bauchi da ya fito ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, da na ce zindiki ne, kafin nan, kafin in gaya masa, sai da muka kai wata 3 muna masa karatu ya janya abin da ya faɗa yaki. Daga nan sai na ce zindiki ne, saboda abin da ya faɗa a fili yake, kuma ya ƙi ya janye. Kuma na ce duk wanda ya bi shi sallah a jihar Bauchi sai ya sake sallansa na Juma'a. Yawa, sai dai idan ya tuba. Saboda ka ce ga wani abu wanda wani ya kawo, ga na annabi, kuma sai da ya ce ya yadda da na annabin an muttasilul isnad ne, amma kuma na Shehu Tijani ya fi wannan. Muka gaya masa, aka masa nasiha, ɗalibai suka mar nasiha, malamanmu suka masa nasiha, aka masa wa'azi, aka yi wata 3 shiru, bai dawo ya zo ya janye ba. Sai na ce zindiki ne. Wani duk matashin da sallah ta biyo da shi ta hanyar masallacinsa na Juma'a ya sake a jihar Bauchi kai sallah a wannan masallacin, sai ka sake sallah, dan ba abin zindiki sallah. Kun ji abu na farko? Ya zama yana da ilimi akan abin da yake kai, kuma yana sane ya fito ya ce ya yarda Salatul Fatih, ya yarda Salatul Ibrahimiyya annabi ne ya faɗa da lafazinta da komi, amma Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya fiu. Kaga gwargwadon fiu, gwargwadon zandakancin sa, gwargwadon fiu, gwargwadon kafircin sa. Ka ji wannan? Yawa, saboda haka zindiki ne. Alkarmawi rumbun jahilci da muka ce jahili ne, zindiki ne, saboda ya ce wa Allah bai da tausayi. Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay, ya zagi Allah, ya fito ya janye, har yau bai janye ba. Saboda haka Alkarmawi zindiki ne, saboda ya zagi Allah, ya ce Allah bai da tausayi. Allah kuma shi ya ce Ar-Rahmanir Rahim, Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay, Allah ya ce rahamata tafi fushina, amma Alkarmawi ya ce mene? Ya ce Allah bai da tausayi. Kuna ji? Saboda haka da a samu al'ilmu. Kun ji ka'ida na farko, yana sana abin da yake, kuka ga masa yaki. Alkarmawi ya sake fitowa ce in ka ga raƙumi annabi ka gani, har rana mai kamar ta bai janye ba. Harisu na Jos zindiki ne, ya ce in an ga Shehu Inyasi annabi aka gani. Ba abin da ya hada Shehu Inyasi da mene? Da annabi. Annabi ya ce kuma babu annabi a bayansa. Saboda haka Shehu Inyasi kuke magana akan annabi ne, duk wanda ya ce akwai annabi bayan annabi zindiki ne. Kuma an masa nasiha yake gyara, saboda haka zindiki ne. Kuna fahimtar karatun? Saboda haka in an samu al'ilmu, mutum yana sane, to shi zindiki ne, arne ne, kafiri ne. Ina fata an gane. Abu na biyu, alƙasdu, ya zamo yana nufi, da nufi ya faɗi abun. Ai ya ta'ammada al-fi'l aw al-qawl, ya faɗi maganan a sake da gangan yana sane, bi kamil iradatihi, da cikakken ikonsa, wa bi ghairi khata'in, ya zamo ba kuskure ba, irin tuntuɓen harshe da ake yi, ba irin wannan ba, aw sabqi lisanin, ko haɗewan harshe, mislu zallatil lisan, kamar misalin kaucewar harshe, bi shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki. Yana tsananin farin ciki ya ce kai, ai shine ma zai ce shi bawan Allah ne, Allah ya masa gata, sai ya ce shi bawan Allah ne, yayi wa Allah gata, subhanallah. Kaga tsananin farin ciki ne yasa har ya mene ya juye ma magana. To wannan ba za a masa mene ba, ba za a kama shi da wannan ba. Ina fata an gane. To ya zama abin da ya faɗa yana nufi. Wallahi duk wanda suke yan faida suke ce in ya sai Allah ne, suna nufi suke faɗan haka. Wai da nufi suke faɗa ko ba da nufi ba? Saboda haka zindiƙai ne. Ina fata an gane. Abu na uku, al-ikhtiyar, ya zama mutum da zaɓinsa, ba dole aka masa ba, da zaɓinsa.
Kafin ya zamo kafiri, sai da zaɓinsa akan abin da yake yi tukunna. Kuna jin wannan maganan? Ku yi hattara, kada ka kalli mutum kawai dan na taka wando ka ce masa arni ne shi, ka iya wa kanka. Ina fata an fahimta. Kada ka ga mutum na asige mu kawai ka ce shi kafiri ne. La Ustaz, ka iya wa kanka. Ka dinga raba kaula su ma wanda ka ga dama. A'a, yawa, sai an samu al-ikhtiyar, yana da cikin zaɓinsa da yaddansa yake wannan abun. Ayyartakiba alfi'il bi kamili hurriyatihi, ya zama ya hau kan wannan laifin da cikakkiyar yancinsa, ba dole aka masa ba, ba an tilasta shi ba ne aka ce ya zagi annabi, nan bai da laifi. Ba an tilasta shi ba ne aka ce ya zagi Qur'ani, nan bai da laifi. A'a, yana sane. Wa alla yakuna mukrihan, kar ya zamo an masa ne a dole, a kyama yayi, ta hatta tahdidi, an yi ne aka ce masa in bai zagi Qur'ani ba za a harbe shi, sai ya zagi Alqur'ani. Aka ce masa in bai zagi annabi ba za a harbe shi, sai ya zagi annabin. An gane? To idan wannan ne ba, hukunci baya hawa kansa. Awil ijbar, ko aka tilasta shi, alladhi la taqata lahu, ta hanyar da bai da iko wanda zai iya hanawa. To idan aka samu wayannan abun, al-ilmu, mutum yana da ilimi yake yi, al-iradatu, yana da nufi, al-qasdu, da nufinsa yake yi, al-ikhtiyar, yana da zabi, da zaɓin sa yake abin da yake kai. Wallahi idan ya ambaci kalma ta kafirci, shi kafiri ne. Ina fata an gane. Kai, kar ka ce ba kafirta musulmi. Waye gaya ma? Musulmi idan yayi ba daidai ba ana kafirta shi. Annabi ne ya kafirtawa wato ainihin Abdullahi bin Ubay bin Salul a lokacin da yana sallah a bayan annabi, kuma annabi ne masa sallah, amma Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru. Kaji yawa, a masallacin Annabi yake sallah. Ran da ya bushi iskansa yana zuwa gaban annabi da sunan zai ɗauki karatu ya ji. Yana azhar a masallacin Annabi, yana la'asar a masallacin Annabi, ko baka gane ba? Kuma annabi ne yi sallah akan gawansa, amma annabi ya ce, Allah ya ce kar a sake masa sallah saboda ya mutu kafiri ne. Kar ka manta, Abdullahi bin Ubay bin Salul ba kafiri ba ne ba fa, na cewa shi bai yarda da Allah ba, shi munafiki ne. Munafuncin sa ne ta kai shi zuwa ga kafirci. Saboda haka ya kamata ka sani, ashe in kai aikin kafirci da mu ce kai kafiri ne sosai. Eh, sosai. A wannan yaro dan hayaniya ne, ai rabu da shi kawai mala. Yawa, dan hayaniya ne wannan. Abu na uku, abu na gaba, mawani'ut takfir, abin da suke hanawa mutum ka sake masa kalman kafirci. Abu na farko, aljahalu. In jahili ne, ba malami ba ne, ba za ka ce masa kafiri ba. Wannan dalilin ne saka ba ma kafirta muridai na Tijjaniya, saboda su jahilai ne, yan abiyari ma sha kiɗa ne. Akwai wanda ma shi fa ba ɗan Tijjaniya ba ne, sai ranan yawon iya shege, yawon iskanci, yawon zagagari, saboda zai je ganin mene? Yan girgije, yan girgije ƙirji. Eh, zai je taɓe taɓe. To idan ba wannan ranan taɓe taɓen ba, ana gamawa shi daga ranan ba ɗan ɗariƙa ba ne, shikenan, sai kuma shekara ta gaba. To wannan sheka ce masa ɗan ɗariƙa ne? A jahili ne. Yawa, jahili kenan, jahili, jahili. Yawa, shi inda ai kaman da aka zo ne a garin ake maganan abubuwan sun yawa, sai wani malami ya ce musu to a cire kiɗa mana a hana mata zuwa. Wani ya ce ka hana maulidi, ka hana maulidi. Ai in dai ba kiɗa ba mata ba maulidi. Ai kaman matan zumunta ne, in ba kiɗa ba matan zumunta ba coci. Ai su ma haka ne. Allah ya sabaki. To jahilci, mutum zai iya aikin kafirci, amma sai ka kira shi da suna mene? Jahili. Ba za ka ce masa mene ba? Kafiri ba, saboda jahili ne. Kun ji na ɗaya, aljalu bil umuri diniya, idan ka same shi bai san komai a addini ba, alladhi yu'dharu bihi sahibahu, kaman sabon shiga musulunci, kaman mutumin da yake nesa da gari, baya ma jin wa'azi, ko ahalari ba zai iya budewa ba ya karanta, bai ma iya hada baki ba, kaman jahilan yan Shi'a, sai ka tara mutum 50 wanda bai iya hada baki, ba su iya hada baki ba cikin su. To wasu yan inna rididi ne kawai, sai dai a ce akwai tattaki kawai a tafi Abuja je a yada zango, da an ji kuma an buɗe wuta sai a dawo a 15. Eh, yawa, to irin wayannan jahilai ake ce musu. An ji wannan? To ina makoman kuma Waɗanda suka yi addinin da sunan ana kiransu da sunan 'yan ɗariƙa, wanda suka mutu irin kakanninmu da sauransu. An zo an ce su 'yan ɗariƙa ne, kuma ba su je suka karɓi ɗariƙan ba, amma dai suna gargajiya tana da nau'i na ɗariƙa. To ita ɗariƙa ba ka zamo ɗan ɗariƙa sai ka karɓe ta. Wannan ya gwada iyayenmu da ba su je gaban shehu ne suka karɓi ɗariƙa ba, su ba 'yan ɗariƙa ba ne, su 'yan gargajiya ne. To a lokacin da ilimi da karatu bai kai ba kaman yanzu, to kaga su tilka ummatun ne kad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. So za mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya musu rahama kawai. An gane? Saboda haka karka ce a'a ai babanku da a gidanku kuma ana dan taba wazifa, to ai ina je karbo? Sai ka ce ba za ka masa addu'a ba, ka zama jahili. Shi tilka ummatun ne karkalat, ta yayyuwa ma wazifan bai ma san ma akan me asalin ta ake yi ba.
Wannan wazifa ko ta fito yanzu shekara 8 bai wa cikin al'umma.
Sosai.
Zuwa 10 gaba ɗaya ta wa cikin al'umma.
Daga baya ne kan ƙwarai daga sai suka fara yin wazifa din, amma da ana samun gidaje kaɗan kaɗan haka suna yi jifa jifa. An gane? To wannan shine na farko. Abu na biyu, at-ta'wilul khati. In mutum ya zamana da wani abu da ya dogara da shi, yayi tawili, ba wai na jahilci ba, na ilimi, sai ƙarƙashin wannan abun yake tawili, to ba za ka ce masa kafiri ba kai tsaye. Kun gane? Ba za ka ce masa kafiri ba, sai ka ci gaba da karantarwa har sai ka cire masa wannan tawilin. Ina fata an gane. Yawa, wannan kenan. An yafhama an-nass fahaman khati'an, kamar mutum ya fahimci nassi a karkace. Kamar yanzu bari mu ku misali, kamar misalin yan izalan Jos, suna sake hannu, sun fahimci nassosin ne a mene? A bisa kuskure. Za mu yi ta musu, mu ta karantarwa, mu ta karantarwa, mu ta karantarwa, har sai sun mene? Har sai sun gane. Amma ba za mu ce musu kafirai ba ne sun karyata abin da annabi ya faɗa ba, a'a, saboda akwai tawilin da suka kafu da shi. Su suna kafa dalili akan cewa ai hadisin almusi'u salatahu, ai hadisin mutumin da annabi ne ya koya masa sallah, ai ba a kawo ya daura hannunsa a kirjinsa ba. To aya ko na hadisin na daban. To sun fahimci nasin a karkace ne. To sai mu ci gaba da karantar da su har sai sun gane. Ayi ta muƙabala, ayi ta karatu. Ina fatan kun gane yayi. Yawa, an ji wannan? Yawa, kamar yan izala da suke cewa idan wanda bai yi sallan azahar ba, in juma'a ta haɗu da idi sai kai azahar. Dan kawai ya ce sai kai azahar, ba za ka zo ka ce masa kafiri ba ne. Ku dinga fahimtar wannan abun fa, kuna ji? Yawa, dan yanzu a fahimtar mu da aqidar mu da aqidan magabatan mu, gashi nan a cikin mene? Al-musannaf na Ibn Abi Shayba, na Abdurrazzaq ash-Shaybani, na Abdurrazzaq as-San'ani, gashi nan cewa idan idi ta haɗu da juma'a an ɗauke maka ɗaya, ba azahar ba juma'a. Sai suka ce dole sai an yi azahar, amma ga dalilan su, su ma suna da wasu ƴan magabata, amma dalilan nasu mene? Muka ce masu rauni ne. To dan yanzu mun saba musu, ba sun saba mana, ba za mu fito mu ce to duk wanda ya ce za a yi azahar kafiri ba ne. A'a, iyaka usas da tawili suka kafu. Ku dinga fahimta, idan mutum na da tawili baka rusa shi gaba ɗaya, sai dai ka ta karantarwa har sai ya gane fahimtar ka. Ta iya yiwuwa da mu yi ta rikicin duk ba su gane karatun ba, da mu da su kowa ya riƙe fahimtarsa. A'a, sai bayan shekara 100 ƴaƴanmu suka dawo ba za su yi sabanin ba. Yanzu ka ɗauka shekara 50 da ya gabata, ka isa ka zo ka kafa kyamaranka ne a masallaci ka ce mutane yanzu kowa fitar da carbinsa ya watsara waje? Ai za a maka ligib alhaji, sai ka fi sakwara da kuwa, saboda shi a lokacin ma ana ɗaukan carbi wani ginshiki ne na addini. To amma yanzu tsofinmu ba sun gane carbi aikin banza ne, ba yi da alaka da addini, bal ma carbi na addinin Buda ne. To abun bakin ciki shine kuma a ga shugaban ƙungiya da carbi. Tar mala carbi dai carbi. To kaga yanzu da fa idan mutum ya manta carbinsa sai ya rasa raka'a biyu ya koma gida. Yanzu ba an wuce wannan lokacin, yanzu kaf nan ba mai carbi a nan wajen. Haka ne? In akwai mai shi kuma kama tsinka.
Saboda rashin muhimmancin sa ba. Yanzu haka a Kano a unguwa uku ni na taɓa ganin Inyamuri yana sai
Eh, akwai inyamurai da suke, inyamurai suna tallan sa, suna tallan. A gani inyamurai suna tallan carbi lallai. Eh, na taba ji wani malami ya ba da labari ya ce tun da ya ga inyamurai na tallan carbi ya san Najeriya ya hankali. To idan mutum ya kafe akan tawili baka kafirta shi. Ina fatan kun gane, ku dinga gane wannan karatun.
Mu Ahlus sunna muna da adalci, ba wai kawai muna karantarwa dan mu bata maka rai ba ne, ba kuma muna karantarwa ba ne dan mu faranta maka rai, a'a, muna karantar da kai ne dan ka'idar haka take. So saboda haka dan wannan ba za mu ce ma wani dan izala dan yana sake hannunsa a sallah bai fahimta ba, wasu dalilan sa ya kafu da shi yana tawilin sa, mu fito mu ce arni ba ne, ya saba karantarwar annabi ba. A'a, sai mu ci gaba da karantar da shi har Allah ya sa ya gane. In bai gane ba akan tawilin sa, sai ya je wajen Allah. Saboda aikin mu shine mu karantar. Innama anta muzakkir lasta bi musaitir alaihim bi musaitir. Abu na biyu, al-ikrahu, sai ya zama mutumin ba tilas aka masa ba, ba tsoron babansa yake ji ba. Yana sake hannu a sallah ba dan na so ba, sai dan babansa in ya gan shi to zai daga masa subsidy a gida ko ya kore shi. Kaga an masa dole. To a nan ma zaka bashi uzuri, ba zaka ce masa mene ba, ya ki bin maganan annabi ba. Sai ya ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da babansa har ya gane, tunda bai da ƙarfi da zai iya tsayuwa da kafansa. Al khata'u, idan mutum ya zama ne yayi kuskure ne, to ba za a kafirta shi ba. An-nisyanu, in ya manta, ba za mina ba, ba za a kafirta shi ba. Kar ya zama abun yayi ne da nufi. Kaga yana abubuwan, ku kiyaye su. Wayan abubuwan suna hanawa a ce ba mutum kafiri ne shi ko dan bid'a ne. In ya zama na jahili ne, in ya zama na yana da tawili na kuskure da ya kafa akai, in ya zama na an masa dole, in ya zama na ya manta ko yayi mene ko yayi kuskure, ba za a ce masa kafiri ba, ba za a kuma ce masa dan bid'a ba. An gane wannan? Sai a zauna a ci gaba da karantar da shi har Allah ya sa ya gane. Karantar wannan zai iya yiwa kai kayi shekara 60 kana yi ma bai gane ba, sai bayan ka mutu tukunna Allah ya ganar da shi. Haka bai faru ba? Wani kuma sai ka mutun yana bin ka, sai ka mutun tukunna sai gane wai duk abin da kake kai wa kuskure ne, he kuma koma baya. Allah ya tsare. Haka na faruwa. A kuna mamaki? A ya faru akan wasu waɗanda suke zuwa Madina cikin mene, cikin wanda suke zuwa wajen Annabi. Bayan rasuwa Annabi ba samu sabon ridda ba? To ba wai aibi ba ne dan malami yana karantarwa ya shekara 40 na karantarwa, ya zo ya rasu, wasu ɗalibansa sun juya sun koma wani abu na daban kuma. A'a, annabi ma a cikin waɗanda suka bisa bayan rasuwarsa akwai yan ridda. To haka kai ma malami kana iya samu wannan jarabawa. Ku gane karatun da kyau. Akwai wanda sai ka mutu za ku shekara 40 kuna tare da shi, ana ta karantar da sunna, wai sai da ka mutu sai gane duk abin da kake ashe ba daidai ba ne. Shi kuma karanta shi jarabawan kenan. Akwai wanda kuma shi yana can lokacin da kake raye ma ya tsane ka, bayi ma son jin sautin ka, sai ran da ka shekara 40 kana gwagwarmaya, ana faɗa da bid'a, ana kafa sunna, sai ran da ka rasu kawai sai Allah madaukakin sarki ya sa masa mene, daga ranar sai ya fahimci sunna sanadin haka. Haka ya faru da yawa yawa. To Allah ya sa mu gane. An ji wannan? To saboda haka ba a kafirta mutum sai ya cika wannan. Malai ya ce wa ma nukaffiruhum illa bi kitabin mas'ur. Malai ya ce ba ma kafirta su ba sai da abin da ya dace da littafi wanda aka rubuta, wa asarun ma'thur, da kuma asar ingantacce, wa kufrun mashhur, da kuma kafirci shahararre da suka bayyana akan su. Summa zakara al-adilla al-qur'ani wa min as-sunna min iddati awjuhin qawiyya. Sai ambaci hujjoji daga cikin alkitabu was sunna daga fuskoki masu ƙarfi daban-daban. Sun magale ce qala Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce fa qala li al-munazir fi allazi nazarani, ya ce mun yi magana da wanda muka yi muqabala da shi, aradtu iradatan mansusa fi ikfaril jahamiyya bismihim, ya ce ina so ka kawo mun nassi sarihi dake gwada cewa jahamiyawa kafirai ne da nassi ingantacce. To annabi ya san su ne? Ka ce aka maka nassin dake gwada cewa su kafirai ne? Sai dai a daura su akan wazanin abubuwa. Fa bayyana lahu anna al-jahma lam yakun ala ahdi ashabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ai jaham baya cikin wanda suka yi zamani da sabon annabi, ballantana su ce shi kafiri ne, tunda su maganan su menene hujja ne. Wa kibaru tabi'ina, kuma bai zauna da manyan tabi'ai ba, ya zauna ne da mene, da yaran tabi'ai kanana. Wa annahu law zahara fi zamanihim, da ya zo a zamanin su, ma kana sabilahu wa atba'uhu inda alqaumi illa qatluhu, babu abin da zai same shi face sai dai su kashe shi kawai da wannan aqida tashi. Wannan kenan. Ina fatan kun gane. Ya kaman Shehu Inyasi ne, da ce maka ya rayu tare da Umar, kana gaba dai sare wuyansa ba tuntuni. Ai inda Shehu Inyasi ya ga Umar, haba malam, ai da kayansa tuntuni ya jima a makabata. Shehu Tijjani da irin ƙaryen da yake yi wa annabi, da a ce maka ya haɗu da Sayyidina Ali, da ya sare wuyansa tuntuni, ba wasa.
Yawa, ka tuna Khawarij mana da suka ce masa Allah ba wuta ya sa musu ba, wuta ya dinga kona su da shi. Har Abdullahi ibn Abbas yake cewa baka yi saka wala ka abin nan ka azabtar da mutane da wuta ba, kai ba Allah ba. Yace a'a, ai sun ɗauki makanin Allah suka bani, saboda ka banne in gasa su. Ka ji kenan. Eh, head to head usulubin yayi. Yawa, to ka ji kenan. Yasa malam, in ba a karantar da mutane ba malam, an shiga uku fa. Wallahi tallahi malam. Allah ka gane da mu addini. Allah ka raba mu da san gamsar da mutane. Wannan kenan. Sai ya ce wato ainihin summa aurada lahu anil a'imma wal ulama, sannan sai ka masa maganganu daga malamai da magabata, alladhina asarul jahamiyya takfirihim, wanda suka yi zamani da mene, da jahamawa, na kafirta su. Summa aqada baban fi qatl zanadiqa, sannan ya hada babi guda na kashe zindiƙai, wal jahamiyya, da kuma jahamawa, wasitabatihim, da tuban su, min kufri, daga kafircin su. Wa naqala an ahli ilmi min zalika ma yakfi, ya kawo maganganun malamai masu ilimi abin da zai gamsar da shi akan haka. Summa khatama kitabahu bi qawlihi, sai ya cika littafinsa da maganarsa: walau lam yakun indana hujja fi qatlihim, ya ce da ba mu da wani hujja akan kashe jahamawa wa ikfarihim, da kafirta su, illa qawlu Hammad bin Zaid, sai dai maganar Hammad bin Zaid cikin tabi'ai, wa Sallam bin Abi Muti, da Sallam bin Abi Muti, wa Ibn al-Mubarak, wa Waki, wa Yazid bin Harun, wa Abi wato ainihin Nuwaba, wa Yahya bin Yahya, wa Ahmad bin Hanbal, wa nazairihim, da wasunsu, rahmatullahi alaihim ajma'ina, Allah ya musu rahama. Yace la jannabna an qatli wa ikfarihim, da ba mu da maganganun magabatan irin wannan, da mun nisanci kashe su da kuma kafirta su. Amma malaman magabata sun yi magana akan kafircin su. An ji wannan? Wato ainihin shi yasa shi sarkin da yasa aka miƙe Shehu Tijjani aka bulale shi. Kaga ya fahimci wane ne Shehu Tijjani, kuma ya kore shi a garinsa. Yawa, ine ya zo, ine sai ya zo garin Banu Sam'un, ya zo ya zauna. Daga nan ma aka sake virus ne, aka sake koransa a wajen 419 419, aka kada shi, ɗaliban dan 419 shine. Yace hatta nastabri'a dalika amman huwa a'lamu minhum, ya ce wala ba dan mun gama ganganun su ba, da za mu wofanta mu nisanta daga magana akan kafurta su, saboda mu san me da mu faɗa wa Allah. Wa aqdam, amma su sun gabace mu, walakinna nukaffiruhum bima ta'awwalna fihim, ya ce sai dai muna kafurta su ne sakamakon abin da muka samu daga wajen wayancan malaman, min kitabillahi azza wa jalla, na dalilan suka kafa littafin Allah da shi, wa rawaina fihim min as-sunna, muka rawaito da abin da ya zo daga sunna daga wajen su, wa bima hakaina anhum min al-kufr al-wadih al-mashhur, da abin da muka hikaito daga gare su na kafirtan wayannan mutanen a shaharci, cikin abin da ya shahara, alladhi yaqilu aksarul awwam, wanda da yawa daga cikin mutanen gari ma sun gane. Ya mutum zai zo yana cewa bai yarda da Allah ba, kuma ba zai yi sallah, bai yi sallah ba na kwana 40, kuma kai kokonto akan kafircinsa, ko kai ba malami ba ne? Mutum yanzu yana cewa in ya sa Allah ne, kace ba kafiri ba ne. Ai ko kai ka san kafiri ne, ko ba haka ba? Wa bima dahu mushriki al-umam qablahum, da abin da yadda suka zama suna kamanceceniya da kafurai mushrikan zamanin su, bi qaulihim fil Qur'an, da maganar suke faɗa kan Alqur'ani, fadlan amma wato ainihin raddu ala Allah wa rasulihi min ta'dili sifati, tattare da cewa kuma ga irin abin da suka mayar na wato ainihin bata siffan Allah da kuma maganan Annabi, wa inkari wa hadaniyati, da kuma inkari akan ɗayantakan Allah, wa ma'rifati makanihi, da sanin inda Allah yake, wa siwa'ihi, da daidaitansa, ala arshi, akan arshinsa, wa bi ta'wili dalalin, da kuma tawili akan bata, bihi hatakallahu satrahum, da wannan ne Allah madaukakin sarki ya buɗe musu bayan su, wa abda sau'atahum, ya kuma yaye wa mutane irin barnarsu, kamar yadda Allah ya yaye bayan Tijjaniya bayan fitowar social media. Ai da ba san su haka ba. Mu iya wannan aikin ma da social media ta mana, falillahi alhamdu, na bantsalo aqidan me, aqidan yan Tijjaniya na kafirci. Wa abbara an dama'irihim, kuma suka yi bayani akan abin da ke cikin zukatansu wanda suke koyewa, saboda dan Tijjaniya yana da taqiya shi ma, kamar yadda in Shi'a suke da taqiya. An same ka sai su ce munkiri ne kai, to taɗin da za a yi a gaban ka daban yake da wanda za su yi tsakaninsu. Kullama aradu bihi ihtijajan izdadat madhhabuhum i'wajan, duk lokacin da suka yi ƙoƙarin su kawo wani hujja, to sai kaga matafiyar tasu suna sake fitar da wata sabuwar barna. Suna fitar da sabuwar barna. Haka yan bidiya suke. Duk wani lokacin da dan bidiya yayi ƙoƙari ya fitar da me, ya fitar da wani hukunci na son Annabi, to sai Allah ya tona masa asiri. Su suke ƙaryan suna son Annabi, sai ga malaman suna cewa in ka gara kuma Annabi ka gani. Wai a ƙoƙarin son Annabi ne fa, sai wai Annabi shi yake faɗa abin da za a yi cefa ne a gidan Shehu Tijjani. To.
To da Annabi da Shehu Tijjani, wane ne fi wani? Yanzu in na tura ka na ce je kai bayani akan cewa a sayi barkono, a sayi tattasai da wane ne a mene a gidana, ni nake gaba da kai wajen daraja ko kai kake gaba da ni? Sai ya ce malam ya turawa. To kenan ashe yanzu Shehu Tijjani a aqidarsa shine gaba da wa? Kuma rashin shin idan yanzu na tura kai, kamar ni ina da wani uzuri ne da yafi naka, alamu da ke gwada cewa ina gaba da mene da kai. To kenan Shehu Tijjani uzurinsa yafi nawa kenan? Zanadika kenan, yan ɗariƙa, bayin Shehu, bayin Shehu, bayin Shehu. Allah ya shirye ku. Yawa, Allah ya sawake. Yace walamma wato ani wazdada Ahlus sunna bi mukhalafatihim ibtihajan, sai Ahlus sunna su sake saba musu sabawa a fili. Walamma walima yakhfuna min khafaya zandaqatihim istikhrajan, sai su sake fito da abin da ya buya na zandakancin su a fili. Wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi, wannan shine abin da Imam Darimi ya faɗa, huwa al-ma'ruf ana immati salaf, wanda yake sananne a wajen malaman salaf, huwa itlaqu takfir al-jahmiyya, sake wa jahamawa akan kafurai ne, kama hakahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya faɗa rahimahullahu ta'ala, wa ghairihi, da masunsu. Wa hadha huwa sahihu khilafan, wannan shine abin da yake tabbatacce sabanin liman hakal khilafa fil mas'ala an Ahmad wa ghairihi, wanda ya kawo sabanin maganan daga Ahmad da wasunsu cewa jahamawa kafirai ne, wannan shine magana kawai ingantacce guda ɗaya. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa qad haka Abu Nasr as-Sajzi anhum, ya haikoto magana akan su fi hadha qawlaini, magana biyu ya ce. Ahaduhuma, na farko, annahu kufrun yanqulu anil milla, aqidan su kafirci ne da yake cire mutum a addinin musulunci. Qala, ya ce wa huwa qaulul aktsarin, wannan shine maganan da yawa daga cikin malamai. Wasani annahu kufrun la yanqul, magana na biyu suka ce kafirci ne wanda baya cire mutum a cikin musulunci. Walidhalika qala al-Khattabi, saboda haka ne Imam al-Khattabi ke fada, ya ce inna hadha qaluhu an sabili taklis, wannan maganan sun faɗe shi ne a babin wato ainihin kausasawa. Wa kadhalika tanaza al-mutaakhiruna, kaman haka ne wanda suka biyo baya suka yi saɓani, min ashabina, daga cikin mutanen mafi taqlidil mukaffar min haula, wajen a tabbatar da kafircin masu aqida irin wannan na jahmiya. Wa atlaqa aktsaruhum alaihim at-takhlid, da yawa daga cikin suka tabbatar musu da wannan ya tabbata akan su. Kama naqala zalika an ta'ifatin min mutaqaddimi ulama'il hadis, kamar yadda aka samu cikin magabata daga cikin malaman hadis suka tabbatar da wannan, ka Abi Hatim wa Abi Zur'a wa ghairihi. Wa mumtana ba'duhum min al-qawli bit takhlid, wasu suka tabbatar da cewa ba za a tabbatar musu da cewa kafirai ba ne tabbatacce, sai wanda aka musu nasiha kuma ilimi ya kai masa, amma sun tabbatar da cewa duk mai wannan aqidan kawai ya fita musulunci. Wa waddaha rahimahullah sababu hadha tanazu, malamin yayi bayani akan dan me yasa malaman suna suka yi saɓani akan haka. Wannan hum ra'u itlaq al-Imam Ahmad bi takfirihim, sun yi dubi ne akan cewa Imam Ahmad ya kafirta su kai tsaye. Summa ra'awhu ma kasir min a'yanihim ja'alahum muslimin, ya ce da yawa daga cikin wasu malamai kuma sun sanya su a cikin musulmai. Wa waddaha anna alfaz al-umum, lalle cewa maganar lafazi na bai ɗaya, allati atlaquha, wanda suka sake ta, sahiha, ingantacciya ne, walakin li takfir al-muayyan shurut. Amma ka ce takfirul muayyan, ka ce malam Tanko kafiri ne, bi halatta ba. Amma ka ce masu aqidan in yasi Allah ne kafurai ne, ai baka ayyana wani mutum da ya ba, wannan ya halatta shi. Saboda haka cewa masu aqidan jahamiya kafurai ne, wannan babu laifi akai. Amma ka ce malam Tanko da yake da malam Tanko mai aqidan jahamiya kafiri ne, wannan kuma bai halatta ba, sai ka duba wa'ancan kaidodin da muka yi magana. Kuna fahimtar magana? Wannan kenan. Saboda haka kenan ashe abun ba zafin kai ba ne. Wa mawani, sai an duba abubuwan da yake hanawa ya zama kafiri, kamar yadda muka karanta. Aljahalu, sai me? At-ta'wilul khati, sai al-ikra, sai an-nisyan wal khata. Su wayannan sai an duba su. Kun gane? In babu su, karkace masa kafiri. Wa qad tantafi fi haqqihi, dole ne abin da ya iya hawa akan, zai iya kawwa akan haƙƙinsa, ya zama yana aikin kafirci amma shi ba za ce masa kafiri ba saboda jahilci. Fa takfirul mutlaq, sake kafirci akan wani kafiri ne, la yastalzimu takfirul muayyan. Cewa fa takfirul mutlaq, sake kafirci akan wasu tawaga ko wani aiki, la yastalzimu takfirul muayyan, baya lizimtawa wani kafiri ne, illa iza wajadat shurut, sai an samu sharadi ya cika su, wantafatil mawani, kuma sai abin da zai hana shi zuwa ga kafircin ya kawo. Walihaza qala Shaykhul Islam, saboda haka Shaykhul Islam ya ce summa inna Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal, da alil khalifa, yayi addu'a wa Khalifa Ma'mun wa gairi da wasun su, mimman darabahu wa habasahu, cikin wanda suka buge shi suka daure shi.
Kaji Ahlus sunna. Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, ka san an daure shi tsawon shekaru kusan 15 yana wahala. To amma duk da haka, lokacin da aka ce masa sarkin ya rasu, yayi masa addu'a. Saboda me yasa? Saboda miyagun malamai da suke tare da sarkin, yana ba da uzuri na jahilci wa sarkin, amma su malaman bai ba su uzuri ba saboda da ilimin su suke yi. Shi yasa su kafirai ne, amma sarkin bai zama kafiri ba, shi jahili ne. Ina fata an gane. Ina fata an gane ai. Yawa. Wastaghfara lahum, sai ne ma masa gafara. Wa halalahum mimma fa'aluhu bihi min az-zulmi, kuma yi bayani akan abin da suka aikata masa zalunci ne. Saboda shi yasa mu ma ba mu kafirta ka ba a matsayinka na shugaba, amma ka zalunce mu, sai mun ce maka kai azzalumi ne. Yawa. Abinda aka yi wa malamin mu zalunci ne. Yawa, amma ba za mu ce maka kafiri ba sai abin da ya bayyana mana a fili. Ina fata an gane. Wannan kenan, amma tabbas ka zalunce mu, kuma Allah zai saka mana. Wannan shine. Yawa, ba za mu yafe ba. Wannan kenan. Waddu'a'u ila alqawli alladhi huwa kufrun, waddu'a'u ila alqawl alladhi huwa kufrun, da kuma yin addu'a ga wanda yayi magana irin ta kafirci. Walau kana murtaddina anil islam lam yajuz al-istighfar lahu. Da a ce sun yi ridda a cikin musulunci, ya yadda su kafirai ne, ba dai nema musu gafara ba har abada. Fa innal istighfara lil kufari la yajuzu bi kitabi was sunna wal ijma', domin neman gafara wa kafiri baya halatta a cikin Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai. Ha wa hazihi al aqwal wal a'mal minhu, wannan kuma magana da aiki daga gare su ne. Wa min ghairihi min al a'imma, da kuma wasu daga cikin malamai. Sarihatun fi annahum lam yukaffiru al mu'ayyanina min al jahmiyya, ba su kafirta wani mutum ɗaya daga cikin jahamiyya ba sai wanda yake malami mai ilimi akan abu, amma masu aqidan akan dangana aqidan zuwa ga kafirci. Shi yasa yanzu ba za mu kalli muridi kawai mu ce shi kafiri ba ne, amma aqidar safa kafirci ce. An gane? Alladhina kanu yaquluna, wanda suke cewa alqur'anu makhluqun, qur'ani halitta ne, wa anna Allaha la yura fil akhirah, Allah ba za gan shi a lahira ba. Wa qad nuqila an Ahmad ma yadullu ala annahu kufrun bihi kafara bihi qauman muayyanin. Duk waɗanda suke da irin wannan aqidan to kafirai ne daga wajen Imam Ahmad, haka ya faɗa. Fa amma an yazkura anhu, amma ambaci mutum ɗaya fil mas'alati akan mas'alan, riwaya ne akwai magana guda biyu. Fa fihi nasarun, akwai abin dubi. Aw yahmilu al-amru ala tafsil, dole al'amarin an ɗauke shi a fayyace. Wa yuqala, sai ce man kuffira bi ainihi, duk wanda aka kafirta shi da asalinsa, to faliqiyamid dalili ala annahu wajadat fihi shurutu at-takfir, dole sai an samu dalilin da yake tabbatar da sharadi na cewa shi kafiri ne. An gane? Wantafa'at mawani'ahu, sai an samu yawo fanta daga mene? Daga mawani na kafirci. Wa man lam yukaffirhu bi ainihi, duk wanda ba a kafirta shi da asalinsa ba, falilintifa'i da zalika fi haqqihi, to ya wofan, akwai wofantarwa daga haƙƙinsa, bai cika su ba kenan. Haza ma itlaqi qawlihi bit takfiri ala sabil al umum, amma wannan bai hana mu yi takdiki a mene akan hanya na bai ɗaya ba, mu ce aqidan kaza kafirci ne, aqidan da ake zagin Muawiya da Nana Aisha kafirci ne, amma ba za mu ce kai Haidar da kake cikin wannan aqidan kai kafiri ba ne, sai mun saka ba maka dalili tukunna. Kuna jin wannan karatun? Wannan karatun ku kiyaye shi. Ka kiyaye, ka kiyaye sake kafirci kawai dan kaga mutum dan shi'a ne ko ka ce shi arne ne. A'a, sai ka sa shi a wazani tukunna, amma kana da dama ka ce aqidan shi'a masu zagin Nana Aisha kafirci ne. Kuna fahimtar maganar nan? Ka kiyayi ganin muridi da carbinsa ya kai tsayinka, ka ce masa kai kafiri ne da carbin aduwa. A'a, ina fata an gane. Sai dai ka ce masa kai mai aqida fa irin na ganin Shehu in ya sai Allah ne, mai aqida irin na malaman tsubbu fa kafirci ne, amma shi ba za ka ce masa kafiri ba ne ba. Ya kamata ku gane mu Ahlus sunna muna da ƙa'idoji suke tare mu. Shi yasa idan suka ji mun zo mun yi magana a nan, an sake wato ainihin kuma ga wani nan muna da saɓani da shi, kuma mun zo muna bashi kariya, sai su ce, "Oh, to ai abun sun ma duk haɗin baki ne, ba jiya muka ga kana magana kan wani ba?" To ai ni ma kaina ina faɗan abin da ba ni na rubuta shi ba ne, sama da shekara 1000 wannan abun haka yake. Kana jira ne da ka haɗin baki ne ya haɗa mu da wani? A'a, ko da wasa. Abin da ya raba mu da kai a cikin kan saboda kai dan bid'a ne, to shi ma wata sunna yake wasa da ita ko lankwalan da ita, shi yasa ya raba mu da shi. Mu kuma ko sunnan aswaki kai lankwalan da ita, za mu gauraya ka, za mu yamutsa ka sosai. Yawa.
Ballantana ka zo ka riƙe mene aqida ka dinga mata rukun sa kai nan kashi. Yawa. To zamu mene, zamu ya mutsaka. Yawa, social media kake tsoro, a social media zamu yi ta tallanka a sama, a dinga sama da shi. Mala. To ai yaran kuma ba su bar ku ba, eh, ba mu bar su ba. Kuma ba mu ce wani ya bar mu ba in mun yi ba daidai ba. Ni ban ce wani ya bar ni ba, duk inda kaga ba na yi ba daidai ba ka radde ni. Yawa, saboda in ba raddi ba addini. Yawa, ka radde ni kawai. Kar ka ji wani abu malam. Yawa, kuma mun haɗu da kai za mu gaisa. Yawa, saboda raddi gyara ne. Ko a gidanka in babu raddi akwai matsala. Yawa, za a dinga overspeed a shinkafa, za a dinga overspeed a manja, za a dinga overspeed a magi. Magin da dai wata za a ƙara da shi a kwana 17. Amma inda raddi, a to za ka zauna lafiya. Kai, mata ma sai da raddi. In baki raddi wa ƴaƴanki, zama da su sai yafi ƙarfinki. Yanzu ka tambaya ka ji mata yanzu daga safiyan nan, daga safe zuwa yamma yanzu ta yi raddi wa ɗanta ya kai so nawa? Sai da tare tare, wani ma sai ta sa tsintsiyan kwakwa. Raddi ne. Yawa. Yawa, saboda haka raddi sai fa da raddi fa Malam Aminu. In ba raddi akwai matsala. Yawa. Shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka raddi ba gaba ba ne. Raddi ba gaba ba ne, raddi gyara ne. Saboda haka in na yi ba daidai ba a radde ni. Kai ma an kai ba daidai ba a radde ka. Kai ma an kai ba daidai ba mu radde ka. Ko kai bijimin malami ne za mu radde ka. Ko kai amalan malami ne za mu radde ka. Yawa. An ji wannan? To saboda haka wannan kenan. Sai malai ce walizalika aftal ulama bi qatlihim ba'da al-istitaba. Saboda haka malamai sai suka ba da fatawa akan cewa a kashe wato ainihin a aftal ulama bi qatlihim ba'da al-istitaba, sun ba da fatawa kan cewa ana iya kashe mai da mai mene mai aqidan jahamiyya in dai an nemi ya tuba bai tuba ba. Ba kisansa ba hannunka yake ba, yana hannun waye? Shugaba. Wa mimma afta bi zalika al-imam Malik bin Anas. Imam Malik ibn Anas ya ba da fatawa kan masu karya mene dokokin Allah, masu ganin cewa Allah baya sama, masu karyata wadaniyatullah, hukuncin kisa ne akan su. Wa Sufyan bin Uyayna wa Abdurrahman ibn al-Mahdi, hatta qala Abdurrahman ibn al-Mahdi: ma kuntu uridu ahadan min ahli al-ahwa'i ala as-sayf illa al-jahmiyya. Yana cewa ni ban kasance ma ina kauda kai da ɗaya daga cikin waɗanda suke wato ainihin da aƙida na kafirci ba in ba jahamawa ba. Wa haka za Waki ibn Jarrah, Waki ibn Jarrah shi ma yana gani, wa Abdullah ibn Abi Dawud al-Kharibi yana gani, wa jam'un min ahli al-ilmi, da yawa daga cikin wasu malaman ilimi, wa ba'duhum qala, sun ce la yarithu wa la yuwarrithu. Mai aqidan jahamiya ba a gadon sa, baya cin gadon kowa saboda kafiri ne. Kaji kenan. Wa akharuna qalu, wasu sun ce la yunkihuna, ba a aurar musu, wala yusalla khalfahum, ba a salla a bayan su, wala tu'adu mardahum, ba a zuwa gashi da mara lafiyan su, wala tashhad janaizahum, in sun mutu ba a zuwa janaizan su, wa anna muwalatal Islami in qata'at bainahum wa bainal muslimina. Su soyayyar musulunci ya yanke tsakaninsu da wanda ba musulmi ba, tsakaninsu da musulmai, saboda su ba musulmai ba ne. Kamar masu aqidan Ahmad Gulam ne, Ahmadawa masu aqidan Ahmad Gulam, annabin da ake masa wahayi da turanci, kun san shi? Annabin da mafi girman mu'jizansa a bayan gida ya mutu. Sai na ce kuma alhamdulillah, kaga duk annaba an sun mutu a inda suka mutu ake mene? To shi a so kawai ya kamata a mene? A bisa shi. Annabin Indiya, annabin Indiya Ahmad Gulam ya zo ya ce shine annabi da Allah ya ce ya ce min ba'di ismu Ahmad, ya ce ba kowa ba ne shine. Kuma ga mala'ika na zuwa masa irin yadda yake zuwa wa Annabi Musa da Annabi Muhammad, amma shi mala'ikan da turanci yake masa wahayi. Manya. Saboda haka a garin su na Qadiyan, a ina? A India, can ya je annoba ta shigo garin, ya ce wa mutane Allah ya masa wahayi kowa ya zauna, annoban ba za ta taba kowa ba. Annoba ta dinga kashe mutane. Suka ce kai ina kaji, masu hankali suka tone suka gudu suka ratsa gari. Shi ya zauna, shi ma ana zaton wannan annoba ita ta kashe shi. To shine wata ran ya shiga bayan gida, aka zo aka samu gawansa kusa da shadda. Yawa, kai kana ganin wannan shine mafi girman mu'jizan Ahmad Gulam, ya mutu kusa da shadda. Kuma daga cikin mu'jizan annabawa, inda shi annabin ne, inda annabi ya mutu a nan ake bisina shi. To kaga Ahmad Gulam ya mutu a sokawe, sokawe ga sokawe ga mene? Yawa, ga gidan kashi, ga ina, ga gawansa.
Tun daga nan da ka gane alamar mene? Alamar dan iskan gari ne kawai. Tun daga nan da ka gane alamar dan iskan gari ne. Amma ka sa abun bakin ciki, ko ka san a da kamar shekaru 10 baya akwai masu aqidarsa har a garin nan. Masallacin su yana nan wajen Tafawa Balewa Estate ko? Wallahi malam, akwai lokacin da aka yi a baya, ina jin duk kai sallah ɗaya ana ba da 500, duk sallah biya suke yi. An ka je kai sallah wajen 500, an ka zamo member kuma ka zamo regular customer, to har mashin ana saya maka na zuwa wajen, ko daga wani anguwa kake, saboda akwai kuɗi, kwangila ne na Yahudu. Allah ka tsare mu. Yawa, Allah ka tsare mu da wannan shegiyar akida. Annabin su da ya mutu a jikin bayan gida, annabin da ya mutu a bayan gida, annabin Ahmadawa, annabin 'yan mene, 'yan Kadiyan. Har yanzu akwai channel channel ɗinsu, suna na Ingila, suna na India, suna yada addinin. So ayi hattara, kada ka ga kawai malami ya zo da zakin baki shikenan ka kwashe shi. Yawa, ko wani ya zo kawai da niyan ya je ya gama karatunsa, kana jin ana cewa ya gama karatu ya dawo, baka san aqidarsa ba, kawai ka zo kaka mene ko yan abiyari ma sha kiɗa, ka je ka abin nan ɗinsa. Duk mutumin da ba zai tsaya akan sunnan annabi ba, ka ajiye shi, ko waye shi. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Malai ce wa ba'dul aqwali ha wa ba'du aqwali haula'i awradaha al-Bukhari fi kitab khalqi af'al al-ibad. Wasu maganganu cikin maganganu wayannan malaman, Imam al-Bukhari ya faɗa cikin khalqi af'al al-ibad, wanda za mu karanta nan gaba. Wa ba'd, wasu suka ce, malai ce bayan haka, fa hazihi ba'du aqwali ahli al-ilmi, wannan shine kaɗan daga cikin maganganun malamai, min a'immati salaf, daga cikin magabatan mu, al-mardi yudinahum, wanda muka yarda da addinin su, wato ainihin fil Jaham wa atba'ihi, wanda suka yi magana akan Jaham da magoya bayansa. Man qala bi qawli wa man qala bi qawli, da wanda ya faɗi magana sa, fala yaltafit ila man shazza, ba za mu juya baya ga wanda ya ware kansa ba, ya ce shi yana ganin su ba kafirai ba ne. Wanda suka yi maja da 'yan ɗariƙa, ba ruwanmu da suna maja da su. Ku gane karatun. Har a baya irin kafircin da Jahamawa suke da shi da maganganun da magabata manya-manyan malamai suka yi akan su, akwai wanda shi bai yadda akan cewa ya kamata a ce musu kafirai ba. To yanzu 'yan maja, malaman maja, su ma ba su yadda a cewa 'yan ɗariƙa aƙidar su kafirci ba ne, ba su yadda ba. To za mu yadda da su? Yadda baka yadda da mu ba, ba za mu yadda da kai ba. Shine kawai magana. Yawa, shine kawai magana. Ka je ka riƙe naka, lakum dinukum. Mu ba za mu yi maja ba, ba za mu yi interfaith ba, ba za mu yi interfaith ba. Ka ji kenan? To ka je ka riƙe naka, lakum dinukum waliya din. Yawa, ka kaka ba mutane kuma za mu maka raddi. Shine za mu ma raddi. Yawa, an ji wannan? Malam ya ce wadafa anil Jaham, sai da aka samu waɗanda suka zo suna ba da kariya wa Jaham. Haka bai faru ba? Lokacin kadiyan iyaka na budu iyaka na sai akwai munafukan Ahlus sunna da suka koma suna cewa, suka makale bakin usulubi suna ba da kariya mawa wayan dariƙa, suna cewa ai yan dariƙa sun yi gaskiya, sun yi daidai, sun yi wane ne, san annabi suke yi. Sai da abun ya faɗo gidansu kunna, sai da abun ya faɗo cikin ƙungiya, sai suka koma suka haɗe saboda munafurci.
Sai abun na yi ne.
Suka gane abun na yi ne. Amma a lokacin sai da suka ƙyale, suna ganin idan sun ba da kariya wa tauhidi, sun ba da kariya wa Dr. Idris ne. Addinin na dakta ne? Addini ba na dakta ba ne, addini na Allah ne.
Wallahi ba ni suke yi ba, sunnan suke yi.
Sunnan suke hari. A ai da ta faɗo kansu sun gane, sun gane, ai sun gane wani irin cin mutunci ne ba su yi wa Professor Sani Rijiyar Lemu ba, da ƙazafi da sharri a Kano akan wannan hadisin inna abi wa baka finnari. Ba irin wulakanci da cin mutunci da zagi da ba su masa ba, sai da suka yi karansa ba.
Kuma ba su gane cewa wannan hadisin ba lokacin ya dawo ne ba, lokacin shi ma yana da zaman sa.
Saboda haka su ƴan ɗariƙa da kake kallon su, shi gaskiya malam ka tsaya ka bata kariya. Duk lokacin da gaskiya ta fito, ka bata kariya. Kar ka damu da waye faɗa, kar ka damu da shekarun wanda ya faɗa. A ɗauki gaskiyan ka ajiye masa koma menene. Kar ka damu da ba ma mene, ba ɗan ƙungiyar mu ba ne. To amma sharrin ƙungiya, inji baba mala ya ce ƙungiya shegiya. Eh, wallahi ƙungiya da kake kallanta masifa ne wallahi. Ƙungiya da ƙungiyanci wallahi masifa ne mala. Allah ya sawaki. Yace wa ja'ala ma nusiba ilayhi min qubailin nabs bil alqab. Ya ka samu su rubabbun malamai suka zamto abin da ake nasabtawa wa Jahamawa ake ce musu kafirai, sai wai wannan ai maganan banza ne, bai kamata a dinga ce musu kafirai mushrikai ba, bai kamata a dinga cewa aqidan su mushrikai ba ne.
Kaji wawa. Yawa, mutum na zagin Allah kana cewa wai bai kamata a ce masa kaza ba. Shi yana ganin darajar Allah ne? Yawa, kamar yadda wani rubebbe ne bage ya kira ni, wai ai wai bai kamata a dinga gaya ma wayannan malaman sun, a dinga ce ma wani rumbun jahilci, a ce ma wani bugegge, a ce nace na faɗa. Yawa, na faɗa, kuma ko gobe ya sake faɗa wa Allah abin da ya ga dama, Allah zan gaya masa. Lokacin da nace wa Alkarmawi rumbun jahilci, ka bincike mai faɗa wa Allah? Cewa ya Allah bai da tausayi, amma kai yanzu abin da ya faɗa wa Allah bai bata maka ne ba, wai magana da na faɗa ne wai zai gyara mun. To ban karɓi gyaran ba. Ko gobe cewa Allah bai da tausayi, sai na ce masa rumbun jahilci, sai na ce masa zindiki, wallahi sai na faɗa. Yawa, kuma wannan mutumin ya fito yana cewa wai kar a ba da aure wa Ahlus sunna. Wannan rudaddan tsohon, sai ka ce an ce masa dama muna neman wayannan bazar bazar gajar gajar din, wayannan ƴan matan su din munana munana munana. Malam, ƴan matan bid'a ga muni, ga mummunan aqida, yawa, ga bin bokaye, yawa, ga rashin iya soyayya, wallahi malam, ga rashin tarbiyya. Kai in ba kaddara ba, kai me dai hada ka da auren yar bid'a malam, in ba kaddara ba? Wallahi tallahi sai kaddara. Yawa, saboda ta kowane fuska yar bid'a ba mafita ne, ita ba tarbiyya ba. Kaji ɗaya, ga bin bokaye, tsubbu a wajen su su halal ne da su da iyayensu. Yawa, ga muni, ga munin hali. To me da ka nema a ciki? Me abin nema? Ga mummunan aqida malam, ga raina Allah. Shine duk wannan iya shege maka wai har wani magana ne ma yake wai kar a zo in ahli sunna sun zo kar ku ba su aure. To waye ce maka dama da mu nemi auren su? Waye ga ma kai bugaggen tsoho? Waye ga ma? Waye ga ma dama muna neman tso dama wayannan irin wayannan matan auren mu ne aka ce maka? Wallahi ba irin namu ba ne malam. Kai malam, wallahi yarinya yar bid'an da ta sha bid'a ta yi tatul, ko an baka ita kyauta ba sadaki, an cuce ka, an cuce ka, wala an cuce ka. Ba sadaki an cuce ka. Yarinya tana ganin in yasi Allah ne, tana ganin Tijjani Allah ne, a zuwa baka aurenta kyauta ba sadaki, an cuce ka. Yawa, shi yasa da ka ba da sadakin yar bid'a gwanda kuɗin ya faɗi, wani ya tsinta yi sadaka da shi. Yawa, to shine. Oh, wai to wai shi yanzu maganan da wannan bugaggen tsohon, rudadden tsohon ya faɗa mana, yake gaya mana magana wai kar a ba mu aure, shi bai mana zafi ba. Wai maganan da nace rudadden tsoho shine wai a gyara, nace ba zan gyara ba. Mu ahli sunna yanzu yana gaya mana maganan banza a wajen taro yake faɗa akan cewa kana ba mu aure, shi wannan bai mana zafi ba. Kai ne da ka ɗauka zo kana magana akan abin nan. An faɗa rudadde, rudadden tsoho an faɗa, kuma ko gobe sake gaya mana magana za mu gaya masa. Yawa, shine kaji kenan. Amin, Allah ya kare mu gaba ɗaya malam. To akwai su tun a baya, ku dinga nasabta wannan karatun, ku gane tun a baya fa akwai irin wayannan mutanen. Shi yasa mu fa mun karanta su, mu fa mun san su ne fa. Ni ma na san mutanen nan fa. Bari gaya muku, wallahi tallahi na san su ne farin sani. Shi yasa ni dan bid'a ba wani abun da yake ya burge ni. Wallahi tallahi dan bid'a ne, dan bid'a ne. Kai da Allah, kai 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 malam. Haba malam. Shine. Allah ya sawake. To shine sai su ce wai ai wannan maganan da ake gaya musu ai bai dace ba, shi ya zagi Allah, mu mu gaya masa magana mai daɗi saboda muna tsoron sa. Wallahi bai isa ba. Yawa, ina fata an gane. Sai malai ce tahawilan, wai nan malamai suka suna cewa wai ku kuna banka ma abu abin da bai kai wani abu ba sai ku zo ku ɗauke shi. Tahawilan shine dan ƙaramin abu wai kuma da shi babba. Kai ka ji fa ana zagin Allah, wai in ka zo kai magana sai a ce wai ku kun fiye zafi, ku ku ɗauki magana wanda bai kai kaza ba sai ka abin nan. Ka ji ba? Mun taɓa yin ta da wani bawan Allah, na taso na fito Lagos a mota ina tafiya, mun zo wani gari, kafin ka karaso wajen Akwanga akwai wani gari da ake yin fakin da asubahi haka zaka ga ana tsatsayuwa. Nan garin ya dan kwanta mun haka, yana da yankin Niger nan ne ina jin. Ha, mun tsaya za mu ci, mun tsaya aka yi sallah na asubahi za a ci abinci, kawai na tsallako na tarar da bawan Allah ya saka MP, ya sa MP yana jin wani waƙa ne na faira.
Wai Inyasi Barhama, Barhama uban Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse maka da Allah, da na ji waƙan na wala sai da kai da ya tsara. MP fa malam, kuma ga kasuwa ne wajen, ga shagunan mutane a wajen. Yan faira ya saka kawai yana zaune. Mutane suna kallon sa, ga mai shayi ma kusa da shi. A kawai na tsallako ko ina zuwa kawai sai na ji kicibus kawai cif yanayi na cif da wannan magana. Wai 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 Barhama uban Allah Inyasi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, kawai na tsallako sai na gan shi yana nan da wani da abin nan ɗinsa da biredinsa a wajen. Yana dan sai da biredi ne a cikin abu nan, duka jarin fa ina jin bai wuce 30,000 ba. Amma yake, amma saboda tsinanne ne, wai ya saka mene? Wai ya saka me? Wai ya saka MP ana zagin Allah, shi na kada kai. Duka jarin san bai wuce 30,000 ba. Na zo na samu mai shayin, nace masa, "Malam, kana jin abin da ake faɗa a nan wajen kuwa?" Yace eh. Nace ina mai shago? Yace yana ta ciki, yana ta dan baya haka. Nace kuma ba ku taɓa masa magana ba? Ce ai mutanen faira ne, haka suke ai. Nace haka suke? Kuna zaune ana zagin Allah? Kana zaune ana zagin Allah, kana zaune? Ya baka ci, ya baka sha, sana'an da kake yi a wajen Allah madaukakin sarki ba ku zaman lafiya ku yi sana'a, kuma ana zagin sa, ana zagin sa, kuna zaune. Mutum ɗaya, mutane sama da 30 masu shaguna a wajen. Na tsallako sai na zagayo na masa magana, nace masa assalamu alaikum. Yace wa alaikum assalam. Sai nace masa kana jin Hausa? Yace eh. Nace masa kai musulmi ne? Sai ya ce eh. Nace masa kana jin kai ka sa wannan kiɗan? Yace eh. Nace ka san me ake faɗa? Yace eh. Nace to amma kai tsinanne ne dan ubanka. Wallahi tallahi. Wallahi. Nace masa wallahi kai tsinanne ne. Kana ji, kana fahimtar me ake faɗa? Ana cewa Barhama uban Allah kuma kake saurara? Kake saurara? Na tashi masa sosai wallahi malam. Na masa kata kata a wajen, na ɗauki MP na jifa da ita, ta ragargaje a wajen. Na ce kuma wallahi kai magana zan maka mugun duka a nan wajen wallahi. Allah kuwa. Shine na bubbuɗe masa idanu tukunna, muka tara mutane, mutane suka taru a wajen. Wai sai daga wai a lokacin malam, wai shine wai mutanen da suke da shago makwabtansa ba shine suka taso. Suka taso, ah wallahi ai wallahi malam gaskiya abin da yake kan bai kyautawa. Nace kai ishiru munafiki kawai. Tun yaushe yake sa kiɗa a nan wajen? Kuna zaune. Kuna zaune a nan wajen. Wai sai mutane wa lokacin aka taso, gaskiya dai kan bai kyautawa. Mu ma wasu kiɗa kiɗan nasu wallahi bai da kyau. Ya fara wani wane ne shi ba ruwansa da kowa a garin nan, baya kan gidan. Nace ko ubanka ne sarkin garin nan, ka je ka kira shi kafin mu tashi. Na shiga motar da muke ciki can. Wallahi baka isa, wallahi mun tsaya a nan wajen, wallahi ka sa wannan wakan ana ce wai wallahi Inyasi wai uban Allah, wallahi ka zauna, wallahi baka isa ba. In duk garin nan gatanka ne, wallahi ka je duk wanda zaka je, ka je ka kira. Ya koma gefe dan naɗa dan kayan biredin sa. Yana abin nan. Na ce masa in ka sake tanka wallahi sai na ma mugun duka a nan wajen wallahi. Shine. To shine fa kaji irin mutanen mu. Allah madaukakin sarki ya rufa maka asiri, jarin nan da kake ciki, wa yake tallafa maka da shi? Allah shi ya baka jimma da zaka ji, shi ya zaunar da garin kun lafiya har kuka samu daman kunna MP, kuma ana zagin sa kuna zaune. Oh, kowa na cikin shagonsa, wai yana neman kuɗi, wai ana nan ana cewa wai Inyasi wai uban Allah, wai wani jaki mummuna, wai uban Allah, wai kuma kai kana zaune kana kallo, kana ji kuma wai sautin na kai maka, wai ai haka yake yi. Nace dala shigo mutane munafiki kawai. Haka yake yi tuntuni kuna kallon haka yake yi, me yasa ba ku ɗauki mataki a kansa ba? Shine. Haba malam, wani irin kishi kuke yi wa Allah? Ya kuka ɗauki Allah madaukakin sarki? Ya soyayyan ku yake a kansa? A zagi Allah ranku ba zai ɓaci ba? A taba Allah ba kwa jin an taba ku? Ya baka lafiya, ya baka ci, ya baka sha, ya baka zaman lafiya a garinku. Shi yasa Allah yake jarabtan mu. Kwata kwata ba ma kishin Allah, ba ma kishin Allah. Ana zagin Allah kana zaune kana ji. Haba malam. To fa ashe wai kaga abin na damun mutane, amma ba wanda ya isa yi magana, ba wanda zai yi magana.
Saboda kowa na jin, kowa na mene? Saboda kowa akai akwai abin da sakaci ne ma. Ba a damu da Allah ba, ba a damu da addini ba. Yawa, ba a damu da Allah ba, ba a damu da mene ba, ba a damu da addini ba. Mala eh, da munafurci, da munafurci. Da sai inda ƙarfin su ya kare a wajen. Wallahi malam, shaguna a wajen mutane daga yan da yan temporary da shaguna sun kai 30 a wajen, amma ya zo ya kafa yana ana zagin Allah, Allah da ke sama malam, ana zagin sa kuna zaune. Kuma an yi magana ku ce ko bayin Allah ne. Da ka shiga masifa kuma ka ce wai Allah ya taimake ka. Kana fara shiga matakin farko, wayyo Allah da ka ce. Shi Allah na tsoron ka ne? Ba za ku ji kishin Allah ba? Idan an taba Allah ranku ba zai ɓaci ba? Ba za ku ji cewa an taba rayuwarku ba? To wallahi imaninku da gyara. Wallahi matuƙar lokacin da aka taba Allah baka ji a zuciyarka cewa lalle kana kusa da ko mutuwa za a yi a mutu da kai ba, wallahi tallahi da sauranka. Baka san waye Allah ba. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana taba Allah idanunsa canjawa yake a lokacin. Ka dubi hadisai da yawa ka gani, za su ce ihmarrat ainahu, idanun manzon Allah zai yi ja, fuskarsa ya canja, saboda ya san wane ne Allah, yana kishin ubangijinsa. To amma mu la hayata liman tunadi mala, la hayata liman tunadi. To wannan shine fa abin da ake fama da shi. Yawa, to yayi kaga irin wayannan sai za ce wai ka ce masa kafiri. To in maka ce masa kafiri, wai arne kenan? Akwai arne a duniya? Babu. To kenan me cewa Jesus Allah ne, shi ma kar ka ce masa mene? Kafiri kenan. Karka ce masa shi ma kafiri ne. Allah ya sawake. Wa ba'dhum ja'ala dhalika li asbabi siyasa, wasu sun sanya sababin wannan abu sai suka juya shi kuma siyasa. Na wa hadha alqawl yajibu al-hadr min qa'ilihi, wannan maganan dole ya zamo gargaɗi ma wanda ya faɗe ta, wa ma'rifati kaidihi, da sanin kaidinsa, wa khubsihi, da kuma muninsa. Saboda duk wanda ya taba Allah za mu taba shi. Duk wanda ya taba Allah wallahi sai mun taba shi, saboda mu muna kishin Allah, mu mun san waye Allah, kuma mun san gatan mu Allah ne, wallahi tallahi. Saboda ka in ka taba shi wallahi sai inda ƙarfin mu ya kare. Yawa, ya rage naka kuma duk abin da zaka in baka yi ba ma Allah ya tsine maka. Shine duk abin da kai niyan yi in baka yi ba Allah ya la'ane ka ya tsine maka. Shine. Saboda mutane su gyara tafiyar su, su san Allah ya musu gata, su san Allah shi ake kishin sa gaba da kowa. Kishin Allah na gaba da kishin manzon Allah. Yawa, saboda manzon Allah shi ma Allah ne ya turo shi, da duk darajar da ya samu Allah ne ya bashi. To saboda haka duk gwagwarmayar da annabi ya yayi ne akan Allah. Kama yau mutanen mu idan an taba Allah ko a jikin su, an yi yaki ne domin Allah. Duk abin da annabi duk ka koma ka gani, duk abin da annabi wallahi yayi ne saboda Allah, saboda ya ba da kariya wa Allah, ba wai dan ya ba da kariya wa kansa ba. Fa inna hadha ta'anun fi jami'i a'immatil Islami wa hudatihi. Yace waɗanda suke ganin wannan abun zafin kai ne. Yanzu ba magana muke akan hoto ba, sai a samu wani tantirin dan iska sai ya fito sai zai ce wai zafin kai ne, wai taratsi ne. To kaga maganan sa yana koma kan malaman da muka karanta, sai da muka karanta malamai dozin dozin muka yi wa malamin ka na ƙungiya, amma sai ka zo kake cewa taratsi ne. Yanzu su waye yan taratsin kenan? Wayancan malaman da hadisan annabi dukkanin su taratsi ne a wajenka. Yawa, to haka suke tun a wancan lokacin, haka suke. Kaji kenan. Yace fa inna haza ta'anun fi jami'i a'immatil islam wa hudatihi, wannan suka ne wa malaman musulunci da masu shiryarwa a cikin su, alladhina sarrahu bi takfir al-jahmiyya, wanda suka bayyana jahamawa kafirai ne kai tsaye. Malaman da suka bayyana kai tsaye hoto haramun ne, idan ka fito kace yan taratsi ne, marasa hankali ne, to yanzu kana koma kansu wane ne kansu? Kaji wasu izzanni bisalam. Malam ya ce wannan muna na zato ne wa magabata na ƙwarai as-sali, wanda suka fika ilimi, suka fika sanin ya kamata. Muna na zato ne wa Usaimin, muna na zato ne wa Fauzan, muna na zato ne wa wani wa At-Tuwaijiri, muna na zato ne wa Ali Sheikh, muna na zato ne wa Bin Baz, duk malaman nan na ƙwarai, su Albani, duk muna na musu zato ne wannan. To amma ƴan ƙungiya, ƙungiya dai ƙungiya, ƙungiya dai ƙungiya, wannan shegiyar ƙungiya Allah ya mana maganinta. Yawa, kowa ya huta. Yawa, Allah ya mana maganinta, kowa ya huta. Yawa, ya ce falyahdhar qa'il hadha ala dinihi wa islamihi. Saboda haka ku gargadu mai faɗan wannan ya gargaɗi kansa akan addininsa da musuluncinsa. Lianna hadha alqawl sababuhu majafatu Fata qa'ilihi li mu'taqadi salafi wa sulukihi. Wannan maganan zai karkatar da mai fadanta akan aqidan salaf da kuma irin matafiyarsu. Masalika ahlil bid'i wad dalal, sai bi tafarki da hanyar yan bid'a da batattu. Kuma ka koma ka gani, sun kama hanyar ko ba su kama ba? Sun kama hanya. Wallah wahdahu alhadi ila sawa'i sabil. Yace Allah shi kadai shine ɗayan ɗaya wanda yake mai shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake na ƙwarai. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya daura mu kan tafarki na ƙwarai. To ka ji karatun yadda yake tafiya. In kana da jin bin abin yadda yake tafiya, zaka gane ashe ba sabon abu ba ne duk abin da yake faruwa. Abu ne wanda yake kawai kusan maimayin sa ake yi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya daura mu akan daidai. Kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Na'am, ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Tambaya ɗaya za mu iya amsawa saboda lokaci ya ja. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am, sarkin yaki.
Wannan da mutanen da ba sa kishin Allah.
Kamar mutanen da ba sa kishin Allah.
Sai Allah ya ba shi tsawon lokaci na cikin lafiyarsa. Da lokacin da ya kwanta a gadon asibiti, da za ka je ka same shi.
Na'am.
Ka san tsawon shekarun da ya fi yana hidimta wa Iyasi.
Tsawon shekarun da yana hidima ne wa Inyas, ba na hidima wa Allah ba. Na'am.
Da za ka same shi a gadon asibiti, taron jama'a ya kewaye shi, ya ce, "Kai, Iyasi, ba ka lafiya." Kowa a wajen da ƴan uwansa da danginsa sun san a wancan lokacin fa ga hidimar da yake yi. Kai kuma wanda yake wannan hidimar ya ce masa Iyasi ba ka lafiya. Kowa sai ya kalli.
Sosai. Ya san ƙarya ne yayi. Dole sai dai a koma kan me? Allah ya bashi lafiya. Amma na ce in ya bashi lafiya, cewa zai yi mene? Ai wannan renin hankali ne ba. Saboda ya san in yasi baya bayarwa. Allah ya sawake. Allah ka maida mu kan tafarkin sunna. Na'am.
Da za a samu wani kuma ya rasu.
Na'am.
A cikin gaban gidan ma ya zo duka hoton Iyasi.
Na'am.
Ai kuma duk wanda ya sa hoton akwai hikimar da ya sa ya saka.
Akwai hikiman da yasa ya saka.
To sai ka zo ka ce Allah sarki shi Iyasi, ji kansa, Allah ya gafarta.
Eh, Shehu in yasi ya ji kansa. Wannan fitina ne ita ma sabuwa.
Zahiri ne ko da rana ba ruwansa.
To ka gani, shi yasa bata ne. Bata ne ba ƙaramin bata ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sarkin yaƙi ya ce yanzu bayin shehu da za a ce bayi da lafiya, da a ce wani yana kwanciya ga asibiti, sai aka je gaishe, aka ce shehu ya bashi lafiya, in yasi ya bashi lafiya, zai ce a Allah ne yake nema ko. Da haka da zai mutu a zo a ce to in yasi ya ji kansa, duk da wasu jahilai a cikinsu suna faɗan irin wannan. To da dai ce maka a'a. Yana buƙata ne wane? Allah ya ji kansa. Sai mutane su koma suna kallon ka. Allah ya sa mu wanye lafiya. Ga wani abai can ya riga ka malam. Na'am malam. A malam dai na'am. Wa alaikum salam. Kamar yadda muka faɗa, na'am. Ishin ƙungiya sun ɗauki wani tafarki na 'yan bid'a.
Wallahi kaga duk karatu aka zo aka yi.
Na'am.
Kuma karatun nan za ka ga zai iya shafan maluma.
Na'am.
Za su ɗauki yaya za hadisi za a zo a ɗauka a karanta.
Na'am.
A ce hoto haramun. Amma profesa na ƙungiya ya ce ya halatta. To shi fa maganar profesa yake karewa. Ba wai don cewa ka taɓa manzon Allah ko kuma ka taɓa Allah ba. Saboda wannan hadisi ya yi against ɗin shi.
Shi maganan malamin ƙungiya. Na'am.
Shi ne sanadin da za a fito a zage ka, amma ka zafi, amma ƙarya. To kaga wannan shi asalin an bar kare Allah da manzansa da
An koma kare kurakuran malamai ake karewa. Wanda kaga wannan barna ce, shine hanyar yan bid'a din. Shine hanyar yan bid'a din wanda muna ta musu addu'a Allah madaukakin sarki ya kebo su. Allah ya sa su gane. Dan zallati ne wannan, zamiya ce gaskiya mai girman gaske. Zamiya ne mai girman gaske. A wayi gari a duk abin da malamin ka yake kai da barna da daidai duka, ko ta ina karewa kake yi. Allah ka raba mu da wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am malam. Magana akan yan ƙungiya. Na'am, mu ƙara musu nasiha dai. Tunda ba ƴaƴanmu ba ne. Eh. Eh. Na'am. Na'am, ka yi rijista wata ƙungiya cikin kungiyoyi. Na'am.
Na sa kaya, wani bai san cewa na shiga ƙungiyar ba.
Na'am.
Sai ya kai ni, sai ya ce ka cire mana kaya ko kuma mu je mu kai kayan ka.
To.
To a nan ne na fara gane cewa gaskiyar malam da ke ce Addini da ba ko wani riga.
Na'am. Akwai wani riga da zai da dole sai ka sa shi.
Na fara can kaina kenan na fara ganewa. Ai inda kan tafiyan Allah ake.
Ake.
Ya kamata a ce da an gani sai a rubuta.
A rungume ka ne.
Ga wani mai sanyin aikin Allah.
Ya zo.
Tun daga ranar sai
Amma dole sai kana cikin su tukunna.
Sai na gane cewa kungiyanci abin da ake nufi ba wai akan addini ake kan aiki ba.
Sosai.
Wani abu ne na
Wasu manufofi ne na wasu abubuwa da ake kare su. Allah ya sawake. Kungiyancin nan shi yake halakar da mutane da yawa sosai, ƙwarai da gaske. Kuma a saka wani zayi a ce wai yanzu kamar yadda yayi ta yawo a baya, ce yanzu sai ka sa rigan agajin su dan su tabbatar da cewa a cikin su kake. Kaga wannan barna ne. Yawa wajen tafsiri ko a wajen wani karatu ko a wajen wani abu dan su san kai nasu ne. A ina musulunci ya tabbatar da wannan? Shi akwai wani zayi da annabi ya tabbatar da ce dole sai an sa shi? Babu wannan. Yakfina musulunci. Salman al-Farisi me ya ce? Ana ibn al-islam mali abi siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimin. In ku kuna kafafa da wani dan kabilan kaza ne, wani dan kaza ne, ni musulunci ne kawai addini na. Saboda haka ni bana kafafa da komai sai musulunci. Saboda haka ƴan ƙungiya da kungiyanci, ku yi alfahari da musulunci, ku yi alfahari da aqidan sunna, saboda annabi ya ce fa alaikum bi sunnati. Ku yi alfahari da sunna ba da ƙungiya ba. Ku yi kishin sunna ba ku yi kishin ƙungiya ba. Ku yi kishin addinin musulunci ba ku yi kishin mene ƙungiya da kungiyanci ba, sai ku mutu ku je aljanna. Amma babu inda Allah ya umarni akan cewa kai kishin wata ƙungiya, babu inda Allah ya umarni kai kishin wani mene wani fofi na wata ƙungiya. Kai kishin musulunci, kai kishin sunna, kai kishin annabi, kai kishin wato ainihin Allah, sai Allah madaukakin sarkin ka mutu ya saka aljanna. Allah ka raba mu da kungiyanci, Allah ka tabbatar da mu akan shiriyarka. Inda muke da kurakurai, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ƴan uwanmu ƴan ƙungiya da suke da kurakurai da inda suka samu zallat, Allah ka shiryar da su, Allah ka dawo da su kan tafarki na ƙwarai, Allah ka ganar da su, Allah ka ganar da su kungiyanci su watsar, Allah ka dawo da su kan tafarkin sunna, Allah ka zayar da su akan sunna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم مردا جميلا. ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.